Mai namba nawa ne? Mai namba nawa? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، muna 7 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah alaihi salatu wassalam 1442, 19 ga watan 4, miladiya 2021. Za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Dala'ilun Nubuwa, lafar Abu Nu'aym al-Asfahani, Allah ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa. Za mu tashi asali mai lamba 182 ba a cikin fasali na huɗu kenan. Mala yake cewa wa haddathana Ahmad ibn Ishaq qala haddathana Muhammad ibn Ahmad ibn Sulaiman al-Harawi qala haddathana Ishaq Ibn Ziyad al-Qattan qala حدثنا إبراهيم بن زكريا الأحمر قال حدثنا محمد بن يوسف الفريابي قال حدثنا سفيان الثوري عن أبي حازم عن سهل بن سعد عن عمرو بن عبسة رضي الله عنه قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن قوله، na yi wa manzon Allah tambaya game da faɗin Allah da ya ce wa ma kunta bi janibi turi izna daina, ai baka gefen dutsen Tur a lokacin da muka kira Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Lokacin da muka kira Annabi Musa muka yi masa wahayi a gefen dutsen Tur, ai kai baka wurin. Shine wa ma kunta bi janibi turi izna daina, ai ma kana nida wa ma kanatir rahma. Menene wannan kiran kuma menene rahamar da Allah ya faɗa da ya ce walakin rahmatan? Qala, ya ce kitabun katabahu Allah qabla an yakhluqa khalqahu, wani littafi ne Allah ya rubuta shi tun kafin ya halicci halittunsa bi alfai amin, da shekara 2000, wa 600 am, da kuma shekara 600. Kun gani? To yana ishara zuwa ga cewa shine wannan littafi kenan. Wa ma kunta bi janibi turi izna daina, a wannan tafsirin izna daina ya ce kitabun katabahu Allah, wani littafi ne da Allah ya rubuta shi tun kafin yawa ya halicci halittu da shekara 2600. An fahimta ko? Qala al-Harawi fi hadithi ala waraqa ala wazni arshihi, ya ce an rubuta shi akan wata takarda mai nauyin al'arshinsa. Thumma wada'ahu ala arshi, sai ya dora wannan takarda akan al'arshi. Thumma nada, sai ya kira, ya ummata Muhammad, ya al'ummar Muhammad, sabaqat rahmati ghadabi, lalle rahamata ta rinjaye fushina. A daitukum qabla an tas'aluni, na ba ku alkhairai da yawa tun kafin ma ku roƙa. Wa ghafartu lakum qabla an tastaghfiruni, na gafarta muku zunubanku da yawa tun kafin ma ku roƙe ni gafara. Man laqiyani minkum, duk wanda ya haɗu da ni daga cikin ku, ya shahadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abdi wa rasuli, adkhaltuhu aljanna. Duk wanda ya haɗu da ni daga cikin ku ya shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kuma bawana ne wa rasuli. Kaga mahallu shahid wannan ƙarshen da ya ce wa anna Muhammadan abdi wa rasuli, kenan tun kafin a halicci halitta da shekara 2600 an rubuta Annabi Muhammad annabin Allah ne, bawan Allah ne. Shine mahallu shahid da ke cikin wa wannan hadisin, duk da cewa bai inganta ba ko. حدثنا إبراهيم بن محمد بن حمزة قال حدثنا محمد بن هارون بن عبد الله الحضرمي قال حدثنا أبو مسلم الواقدي عبد الرحمن بن واقد حدثنا سفيان بن عيينة عن منصور عن ربيعي عن حذيفة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، من ذا الله yake cewa fi qaulihi, game da faɗin sa ma kunta bi janibi tur izna daina, ba kasance a gefen dutsen Tur ba a lokacin da muka kira. Tafsirin da na muku na farko shine abin da ya inganta. Ba kasance a gefen dutsen Tur ba a lokacin da muka yi magana da annabuwa Musa. Kun.
Gane wannan ruwayan ta sama kun gabata da inganci. Qala ya ce nudu ya ummata Muhammad, an kira su ne aka ce ya kuwa al'ummar Annabi Muhammad. An gane wannan ko? Ma da autumuna idza stajabna lakum wala sa'altumuna idza id a'tainakum. Kenan ma da autumuna, ba ku roke mu ba, iz a lokacin da istajabna lakum muka amsa muku, wala sa'altumuna buku roke mu ba, iz a'tainakum a lokacin da muka baku. Kenan dai kaman abin da aka faɗa a ina a baya ko? Ruwayan abin nan Muhammad ibn Harun ibn Abdullahi al-Hadrami ya ji daga Abu Muslim al-Waqidi, wanda al-Waqidi yana da rauni ko? حدثنا محمد بن معمر قال حدثنا إبراهيم بن محمد بن عرفة قال حدثنا جعفر بن النضر قال حدثنا عمرو بن الهيثم قال حدثناه حمزة الزيات عن الأعمش عن علي بن مدرك عن أبي زرعة بن عمرو بن جرير عن أبي هريرة في قوله وما كنت بجانب الطور إذ نادينا. Kasance a gefen dutsen Turba a lokacin da muka yi kira. Qala nudu ya ummata Muhammad a'daitukum qabla an tas'aluni. An kira an ce ya ku al'ummar Annabi Muhammad, na ba ku tun kafin ku roƙa, wastajabtu lakum qabla an tad'uni. Lalle na amsa muku tun kafin ku roƙe ni ko? Na'am. قال حدثنا محمد بن أحمد بن الحسن قال حدثنا نعم محمد بن عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جبارة بن المغلف قال حدثنا ربيع بن النعمان قال سهيل هو عن سهيل بن أبي صالح عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه أبي صالح السمان عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن موسى عليه الصلاة والسلام لما نزلت عليه التوراة، lokacin da Allah ya saukar wa Annabi Musa da attaura, wa qara'aha ya karanta ta, fa wajada fiha dhikra hadhihi al-umma, sai ya ga a cikin attaura akwai inda Allah ya kira sunan al'ummar Annabi Muhammad. Fa qala, sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji na, inni ajidu fil alwahi ummatan humul akhiruna. A cikin allon da aka bani na ga wata al'umma su ne na ƙarshe, kuma as-sabiquna gashi kuma su ne za su riga kowa. Wato kenan al'akiruna a wurin zuwa, amma as-sabiquna kuma ranar kiyama. Faj'alha ummati, in so samu ne ka sanya wannan su zamto su ne al'ummata. Qala ya ce tilka ummatu Ahmad, wannan al'ummar Annabi Muhammad ne, shine Ahmad ai. Qala ya rab inni ajidu fil alwahi ummatan hum as-sabiquna al-mashfu'u lahu. Naga a cikin dai har yanzu allan a taura ga wata al'umma nan su ne za su yi rigayi, wa'inda kuma Allah ta'ala zai yi ceto a gare su. Faj'alha ummati, ka sanya su zamto al'ummata. Qala ya ce tilka ummatu Muhammad dai again. Qala ya rab inni ajidu fil alwahi ummatan, na ga wata al'umma cikin allan nan humul mustajibuna al mustajabu lahu, su ne masu karɓa da'awa kuma waɗanda ake karɓa addu'ansu. Faj'alha ummati, ka sanya su zamto al'ummata ne masu karɓa da'awa ta annabawa kuma wanda Allah yake karɓa addu'ansu. Qala ya ce tilka ummatu Ahmad, wanda har ila yau al'ummar Annabi Muhammad ne. Qala ya ce ya rab inni ajidu na'am fil alwahi ummatan, wato na gani a cikin wannan allona na attaura dai har ila yau ga wata al'umma nan anajiluhum fi sudurihim, littafin da Allah ya saukar musu hadda suke a ƙirjin su, ya qara'una ha zahiran, suna karanta shi a bayyane. Faj'alha ummati, ka sanya zamto al'ummata. Wato littafi ka kaman Qur'ani kenan. Qala ya ce tilka ummatu Ahmad, har yanzu dai masu haddan littafin su al'ummar Annabi Muhammad ne alaihi salatu wassalam. An lura? Qala ya rabb inni ajidu fil alwahi ummatan ya'kuluna, haka ne ko? Alfai. Lalle na gani a cikin wannan allon attauranawa ga wata al'umma nan su an halatta musu cin alganima, kalmar fai'u kenan. Faj'alha ummati, ka sanya ta zamto al'umma ta ce. Qala ya ce har yanzu dai tilka ummatu Ahmad. Qala ya rabbi inni ajidu fil alwahi ummatan yaj'aluna sadaqata fi butunihim yu'jaruna 'alaiha. Wato na ga wata al'umma ga sunan suna sanya sadaka a cikin cikkunansu, an fahimta, kuma ana ba su lada. Kun gane wannan ai? Sai ya zamto ka ciyar da kanka kuma ka samu wa? Ka samu lada. Ka ciyar da yaranka, matanka, kuma ka samu lada. Har ka biya buƙata ma da iyalinka kuma a ce an baka menene? Wa fi budi ahadukum, ya ce faj'alha ummati. Qala tilka ummatu Ahmad har ila yau. An gane ko?
Qala, yace: ya Rabb, inni ajidu fil alwahi ummatan idha hamma ahaduhum bi hasana. Naga cikin allon attaura ga wata al'umma, idan ɗayan su yi nufin aikata alkhairi, falam ya amal ha, bai sami ikon aikatawa ba amma yayi niyya, to kutiba lahu hasana wahida, za a rubuta mai cikakken lada ɗaya. Fa in amilaha, in kuma ya aikata alherin, kutiba lahu ashru hasanat, za a rubuta mai lada 10. Faj'alha ummati, ka sanya ta zamto al'umma ta ce. Qala ke tilka ummatu Ahmad, har ila yau ba ta ka bace, ta Annabi Muhammad ce. Qala ya Rabb, yace ya Ubangiji, an gane ko, inni ajidu fil alwahi ummatan idza hamma ahaduhum bi sayyi'a. Naga a cikin allon attaura ta ga wata al'umma, idan ɗayan su yi nufin aikata sharri ko saban Allah, walam ya amal ha, sai bai aikata ba saboda tsoron Allah, lam tuktab, ba za a rubuta mai zunubin ba. Wa in amilha, ko da ma ya aikata saban Allah, kutibat alaihi sayyi'atun wahida, zunubi ɗaya kawai za a rubuta masa. Faj'alha ummati, ka sanya wannan ta zamto al'umma ta ce. Qala ta tilka ummatu Ahmad, wannan dai al'ummar Annabi Muhammad ne. Kuna jin yadda fadlolin ke ta tabbata ko? Kuma da yawan abubuwan sun tabbata a hadisai ingantattu. Qala, yace: ya Rabbi, ya Ubangiji, inni ajidu fil alwahi ummatan, na samu cikin allan at-taurata ga wata al'umma ko yu'tawna al-ilma al-awwal wal ilma al-akhir, za a ba su ilimin na farko, wal ilmi al-akhir, da kuma ilimin nawa na ƙarshe. Shine yu'tawna al-ilmu al-awwal wal ilmu al-akhir, za a ba su ilimi na mutanen farko da kuma al-akhir, kaga shine ilimin mutanen wa, wato Allah ta'ala zai sanar da su ilimin lokacinsu da kuma ilimin abin da ya gabata, kamar yadda ake da tarihin annabawa kusan baki ɗaya cikin Alƙur'ani wanda Allah ya ba da labarin su. Kun gane wannan ko? Yace fa yaqtuluna quruna dalala, za su zo su yaƙi alƙarnai na ɓata. Kun gane ko? Kalmar alƙarnai anan ana nufin jagorori, ba wai zamuna ba. Kun ji? Jagorori waɗanda suke masu jagorantar hallaka. Almasihi Dajjal, irin suwa Masihu Dajjal. Masihu Dajjal kowa ya san shi. To al'ummar Annabi Muhammad su za su yaƙe shi. Faj'alha ummati, ka sanya wannan ta zama to mecece ita? Al'umma ta ce masu yaƙan al'ummomi jagorori na bata. Qala tilka ummatu Ahmad. Qala rabbi faj'alni min ummati Ahmad. Sai ce ya Allah, tunda dai al'ummar Ahmad ɗin nan duk sun kwashe wani alheri, to ni ma ka sanya ni kawai in zamto daga cikin al'ummar Ahmad nan. Fa utiya inda zalika khaslatayn, to anan ne sai aka bashi wayansu ɗabi'u guda biyu. In gane ko? Saboda ya samu natsuwa shi Annabi Musa din. Allah ya ce ya Musa, ya kai Annabi Musa, inni tsafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, na zaɓe ka zuwa ga mutane kuma na zaɓe ka akan sauran mutanen baki ɗaya da abubuwa guda biyu. Na ɗaya bi risalati, zan baka manzanci na, wa bi kalami, kuma zan dinga magana da kai, kai kalimullah ne. To fa khudh ma ataituka, kai riko da abin da na baka da kyau, wa kun mina shakirin, ka zamto daga cikin masu godiya ga Allah madaukakin sarki. Qala Sheikh Abu Nu'aym wa hadha alhadith min gara'ib hadith Suhail, wannan yana daga cikin hadisan da Suhail yake banta da su. La a'lamu ahadan rawahu marfu'an illa min hadha alwajhi, ban san wani wanda ya ruwayan hadisin a matsayin marfu'i ba da zuwa ga Annabi sai ta wannan fuska na Suhail. Tafagada bihi Ar-Rabi' ibn Nu'man, wanda kuma Ar-Rabi' ibn Nu'man shi ma yake banta da shi, wa bi ghairihi min al-ahadith, da wa'insu daga cikin hadisai duka daga Suhail ɗin dai, wa fihi layyin, kuma tare da shi akwai rauni na hadda. Kun gane ko? To sai dai abubuwan da suka zo a cikin hadisin kunan nemo su a wa'insu ruwayoyi ingantattu, amma kada a dogara da wannan ruwaya. حدثنا إبراهيم بن عبد الله بن إسحاق قال حدثنا محمد بن إسحاق الثقفي قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا رشدين ابن سعد عن سعيد بن عبد الرحمن المعافري عن أبيه أن كعب الأحبار رأى حبر اليهود يبكي. كعب الأحبار كما عندك سني ɗaya daga cikin tabi'ai ne ba Yahude da ya musulunta. To ya ga wani babban malamin Yahudawa shine Habru na Yahudawa yana kuka. Fa qala lahu, sai Ka'ab al-Ahbar ke cewa malamin Yahudawan nan, ma yubkika, menene yasa kake kuka ne? Qala, yace zakartu ba'd al-umami, na tuna wa'insu sashen al'umma ne. Fa qala lahu Ka'ab, sai Ka'ab al-Ahbar yace an shuduka billahi la in akhbartani ma abkaka, lalle ina haɗa ka da girman Allah.
Idan na baka labarin ma abakaka, abin da ya sa ka kuka, la tusaddiqannani, za ka gaskata ni? Idan na ce maka na san me yasa ka kuka, kuna bi na ko? Zaka wa? Za ka gaskata ni? Qala na'am, ya ce ƙwarai, in dai ka cinka zan ce kawa. Ai kun gane irin wannan ku? Qala, ya ce an shuruka billahi, ina hada ka da girman Allah, hal tajidu fi kitabillahi almunazzal an anna Musa nazara fi tawra? Shin ko ka gani a cikin littafin Allah da ya sokar at-taura kenan, cewa Annabi Musa akwai ran da ya kalli at-taura, fa qala, ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, inni ajidu ummatan fi tawrati, na ga wata al'umma ga ta nan cikin at-taura, khaira ummatin, ita ce mafi alkhairin al'umma, ukhrijat lin-nasi ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yu'minuna bil kitabil awwali wal kitabil akhir. Kaga wannan kamar aya ce gaban farkon ko? Wa yuqatiluna ahla ad-dalala, suna yaƙan ma'abota bata, hatta yuqatilu al-a'war ad-dajjal, har sai sun yaƙi mai ido ɗaya nan Dajjal. Qala fa qala Musa, Annabi Musa ya ce rabbi ja'alhum ummati, Allah ka sanya su zamto al'ummata. Qala, sai Allah ya ce hum ummatu Ahmad ya Musa, wannan al'ummar annabi Muhammad ne ya kai Musa. Qala al-habru, sai wannan malamin Yahudawan ya ce wa Ka'abul Ahbar na'am, tabbas na karanta wannan, kenan na ga hakan a cikin wa at-taura. Qala Ka'ab, sai Ka'ab yake cewa fa anshuduka Allah, ina hada ka da girman Allah, to kuma hal tajidu fi kitabillahi al-munazzal, ko ka gani a cikin littafin Allah da ya saukar na at-taura kenan, anna Musa nazara fi at-taurati fa qala ya rab inni ajidu fi at-taurati ummatan humul hamaduna. Shin kaga inda Annabi Musa ya ce ya Allah, na ga wa'insu mutane cikin attaurar nan tawa, su ne masu yawan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, an gane ko, ru'atu shamsi, masu kulawa da faduwar rana don su yi sallar magariba, almuhakkamuna idza aradu amran, an gane ku, wanda ainihin suke hukunci a duk lokacin da suka yi nufin wani al'amari, qalu naf'aluhu insha Allah, sai su ce za mu aikata shi in Allah ya so. Wato duk abin da za su aikata a rayuwa ba sa cewa kawai za su yi shi sai sun kawo sunan wa. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika, ɗabi'an su kenan su. Faj'alhum ummati, Allah ka sanya su zamto su menene? An fahimta ko? Qala, ya ce hum ummatu Muhammad, har yanzu dai ba al'umma ka bace, ta annabi Muhammad ne wa'annan mutane ya Musa. Qala al-habru na'am, wannan malami babban arna na Yahudawa sai ya ce tabbas na karanta wannan. Qala Ka'ab, Ka'ab ya ce an shuduka billahi tajidu fi kitabillahi al-munazzal anna Musa nazara fi at-taurati fa qala ya rab inni ajidu ummatan idha ashrafa ahaduhum ala sharafihi. Lalle na gani a cikin attaura cewa an yi wata al'umma idan ɗayansu ya hau saman tudu an kabbara, Allah zai yi kabbara, kamar yadda ya zo a sunna ko cewa manzon Allah in ya hau tudu ko ya gangara cikin kwari yakan yi kabbara a halin wa tafiya. Kun tuna? Wa idza habata wadiyan hamidallah, haka idan ya gangara cikin waye sunansa kwari zai gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. As-sa'idu lahum, ƙasa gare su mahur mai tsarkakewa ne, kaga abin tayyama kenan. Wal Audu lahum masjid, duka ƙasa gare su masallaci ne. Haisu ma kanu yatadahharuna min aljanaba, duk inda suka kasance za su iya tsarki na janaba. Duhuruhum bis sa'id, domin tsarkin su da ƙasa ne, ka duhurihim bil ma, kamar yadda suke tsarki da ruwa. Wato idan babu ruwa za su yi tsarki da ƙasa, duk ɗaya ne ko? Haisu la yajiduna al ma, inda ba su samu ruwa ba. Ko masu hasken fuska, muhajjalun, masu hasken kafafuwa da hannaye, min asaril wudu'i, albarkan alwala da suke yi. Duk wannan siffa ne na al'ummar annabi Muhammad a cikin attaura kamar yadda kuke ji. Kuma wannan Isra'iliyat ne wanda yake idan ba mu da abin da ya kare tashi za a gaskata, musamman ko muna ma da abubuwa da suka ba gaskata duk kusan saƙon da ke cikin ruwaya. An gane? Faj'alhum ummati, ka sanya su zamto wace al'umma ta. Qala, ya ce hum ummatu Ahmad, al'ummar Muhammad ne ya Musa. Qala al-habru, sai wannan babban bijimin malami na Yahudawa ya ce na'am, na karanta. Qala Ka'ab, sai Ka'ab ya ce an shuruka billah, na hada ka da girman Allah, tajidu fi kitabillahi al-munazzal anna Musa nazara fi tawrati fa qala rabbi inni ajidu ummatan marhuma. Ko ka karanta cikin attaura, Annabi Musa ya karanta attaura ya ce ya Allah, na ga wata al'umma da za a yi mata rahama, shine marhuma, du'afa, suna da rauni, yarisuna alkitaba, za su gaji littafi, wasafainahum, mun zaɓe su, faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah, kuma dukan su jannatu adnin yadkhulunaha.
Wato dukkan su 'yan aljanna ne kuma a haka. Fala ajidu ahadan minhum illa marhuman, saboda haka ban samu wani daga cikin su face duka abin yi marhama ne. Domin da zalimun li nafsihi ɗin da muqtasidin ɗin da sabiqun bil khairatin, in ka karanta ayan da kyau zaka ga duk abin da ya faɗa a wannan gaba na cewa an gadar musu da littafi, thumma awrasna alkitaba alladhina safaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Ko ba gaskiya ba? To kuma duka da Allah ya gama kawo su ya ce ni dalika huwa al-fawzul wa kabir, sai ya ce jannatu adnin yadkhuluna. Ashe gaba ɗayan su yan aljanna ne. Shi yasa aka kiranta ummatun marhuma, ummatun, saboda kusan dukan ba wanda Allah ba zai marhama ba. Ko da zalimun li nafsihi an masa azaba gwargwadon wa, gwargwadon zaluncin sa, ƙarshe dai me zai faru kuma ya jama'a? Ba za a masa rahama bai dawo aljanna saboda albarkan tauhidi. To faj'alhum ummati, qala ya ce hum ummatu Ahmad, ba naka ba ne, ayi haƙuri ya Musa. Qala al-habru na'am, wannan bijimin malamin Yahuda ya ce tabbas ni ma na karanta haka. Qala Ka'ab, Ka'ab al-Ahbar ya ci gaba da cewa an shuduka billahi tajidu fi kitabillahi al-munazzal anna Musa alayhi salatu wassalam nazara fi at-taurati faqala rabbi inni ajidu fi at-taurati ummatan masahifuhum fi sudurihim. Ko ka karanta inda Annabi Musa ya ce ya Allah na gani cikin attaura wa'insu al'umma ga sunan su za a yi su nan gaba, wato littafin su shine masahif, jam'in mushaf, Qur'anin zamanin su da Allah ya saukar musu, haddace yake a ƙirjin su, ko ba haka ba? Haddace yake me yalbasuna, suna sanya alwan, nau'i daban-daban na siyaba ahlil janna, nau'in kayan yan aljanna kala kala daban-daban, Allah bai haramta musu kaloli ba. Yasuffuna, suna sau sau, fi salatihim, a cikin sallar su, ka sufufil mala'ika, kamar yadda mala'iku ke sau. Aswatuhum fi masajidihim ka dawin nahli, idan ka ji suna ibada a masallatan su yanda ka san kukan kudan zuma. Kun gane ko? La yadkhuluna an-nar, la yadkhuluna an-nar minhum ahad, ba mai shiga wuta daga cikin su illa man ko man yara min al-hasanati mithla ma yara al-hajar min warqi shajar, sai wanda yake gani daga kyawawa kaman yanda yake ganin dutse. An gane ko? Min warqi wa a shajar, daga ganyen wa bishiya. Kun gane, idan dutse ya tafi ya taɓi ganye na bishiya, kowane irin ganye ai zai mai illa ko? Saboda ƙarfin dutsen da kuma rashin ƙwarin wa kenan lalacewan shi ya kai mai lalacewa. Kinaya ne akan duk wanda kaga ya shiga wuta sai wanda ya mai da kanshi kashin wa baya. An gane wannan ko? Wato alkhairin shi yayi sako-sako da yawa. Sai aka buga maka misalin abin dutse da kuma wa ganye. Kaga ganye ba za a kwatanta nauyin shi da nauyin wa dutse ba ko kaɗan. Kuma kaga wancan gaban na baya da yake cewa masaifuhum fi sudurihim ɗin nan, ba shi ba ne aya da ke Alqur'ani mai girma inda yake cewa me? Ba inda Allah ya ishara zuwa ga cewa mu muna haddan Alqur'ani ne, bal huwa ayatun bayyinatun, ya ce fi suduril ladina utul ilm. Kuna bi na? To saboda haka ba wanda zai shiga wuta daga cikin sai wanda yake ganin aikin alkhairi kamar yadda dutse ke ganin ganyen bishiya. Yanzu da Allah ga bishiya nan a waje, mu doke shi practically. In na ɗauki dutse yanzu na jefi wannan bishiyan, ganye nawa zan samu? A dutse, Malam Jamilu, na ɗauki dutse guda yanzu na jefi wannan bishiyar, abin da zai rage akan bishiyan na ganye shi zai fi yawa ko abin da zan baro? Na? To kaga yanzu aka ce ba mai shiga wuta daga cikinsu sai wanda yake ganin aikin alkhairinsa kamar abin da dutse ke gani idan an harbi bishiya. Kaga kenan aikin alherin na da yawa? Ba yawa. Domin abin da dutsen zai baro in ya hau bishiyan, in kai sa'a ne yanzu kai jifa nan ka baro ganye guda 10 da dutse ɗaya. To ka bar sama da guda 1000. Shi yasa nace muku ya mai da kanshi mai da yawa, ya mai da kanshi baya. A Musa ya ce faj'alhum ne ko ummati, qala ya ce hiya ummatu Ahmad ya Musa. Qala al-habru, nan ne wurin wannan bijimin wane ne?
Malami ne Yahudawa ya ce na'am, haka yake, na karanta ni ma gaskiya, ba kai kaɗai ya karanta wannan ba Ka'abul Ahbar. Falamma ajiba Musa min alkhair alladhi a'ata Allahu Muhammadan wa ummatahu, a lokacin da Annabi Musa ya ta mamaki game da irin dimbin alkhairin da Allah ya ba Annabi Muhammad da al'ummarsa, qala, sai ya ce ya laitani min ashabi Muhammad, ina ni ma ina daga cikin sahabban Annabi Muhammad kawai. Fa auha Allahu ilaihi talata ayatin, sai Allah ya masa wahayin ayoyi guda uku, yurdihi bihinna, wanda ake so a yi mai a gamsar da shi da su, ya kwanta da hankalinsa. Farko Allah ya ce ya Musa, ya kai Annabi Musa, inni safaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma atituka wa kun minash shakirin, kama an yi wannan dazu haka kuma wa katabna lahu fil alwahi, ko ba haka ba, ila qawlihi daralwa fasikina. Kun gane? Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'diluna. To da wancan da ta tsakiyan da kuma wannan su aka sokar masa. Qala ya ce faradiya Musa kullu ghiza, anan ne Annabi Musa sai ya gamsu dukkanin wa gamsuwa. Malam ya ce hadaftu, na goge ko min hadisi Rushdin, daga hadisi Rushdin, ɗaya daga cikin marwayatan ne, mun karanta shi a isnadi, kisalan wayansu abubuwa kad taqaddama dhikruha fi hadisi Suhail, wanda an ambace su a hadisin baya ne, kaman ba bukatan sai an ƙara ambatan su anan ko. To wannan kamar yadda na gaya muku ɗazu, irin wannan Isra'iliyat ne wanda muna kasa su gida uku ko, ma wafaqa ma indana wa ma khalafa ma indana wa ma lam yuwafiq wa lam yukhalif. Abin da ya dace da abin da ke wurin mu hukuncin shi karɓa, abin da ya saba wa abin da ke kitabu da sunna hukuncin shi watsarwa, abin da bai saba ba bai kuma dace ba hukuncin shi tawakkufi. ورواه عبد الله بن وهب عن سعيد بن عبد الرحمن الجمحي عن أبيه أن معاوية قال لكعب حدثني وحدثني عن علم الناس، عن أعلم الناس. Ina so da Allah ka bani labari game da a'lamin nas, mafi ilimi a cikin wa mutane. Qala ma a'lamuhu illa zu qaranatin wa huwa bil Yaman. To ni ko ban san wani, an gane ko, wato ainihin ma'abocin ilimi da yafi kowa ilimi ba sai wani mutum da ake wa laƙabi da zu qaranat. Kun gane wannan ko? Kuma mutum ne wanda yake a nan yankin Yaman. Fa ba'atha ilaihi Muawiya, sai Muawiya ya aika masa, fa utiya bihi, aka zo da mutumin. Wa Muawiyata yawma izin, wa Muawiyatu yawma izin, a lokacin Muawiya bil Gauta, yana yankin Gauda, sunan wuri ne, an gane ko. Fa qadima alaihi min al Yaman, saboda haka sai ya iso gare shi, suka haɗe daga ƙasar Yaman. Fa zakara al hadith bi tulihi, haka ya ambaci hadisin da tsawonsa, kun gane ai, wanda ya ambaci irin wancan ruwayan ta baya. حدثنا إبراهيم بن عبد الله قال حدثنا محمد بن إسحاق قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث بن سعد قال حدثنا خالد بن يزيد عن سعيد بن أبي هلال أن عبد الله بن عمرو، wato عبد الله بن عمرو بن العاص، kasan da shi da Abdullahi ibn Abbas dama suna daga cikin wanda suna da dan kusantan ahlul wa kitab da kuma kwashe-kwashe daga wurin su ko. Yace to shi din qala li Ka'ab, ya ce wa Ka'ab akhbirni an sifati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ummatihi, ina so ka bani labari game da siffar Annabi Muhammad da kuma al'ummarsa. Qala ya ce ajiduhum fi kitabillahi, lalle lalle na ga hakan a cikin littafin Allah, siffofin nasu. Kuma maganan cewa akwai siffan Annabi da siffan sahabbansa a littattafai da suka riga suka wuce a baya abu ne wanda yake sananne ko a Qur'ani, inda Allah ya riga ya faɗa fi ma abin nan Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahu ruk'an, hadda inda yake zalika matsaluhum, kuma ya ce wa matsaluhum fil wa. An lura da karatun nan kenan ba abu ne wanda yake ba sabo a ce ga misalan Annabi Muhammad a Qur'ani ko a sunna da sauransu ko da sahabbansa. To mu dan ci gaba da wannan ruwaya. Wato ya gani a cikin littafin ko anna Ahmad, cewa shi Annabi Muhammad shine anna Ahmad ai wa ummatahu da kuma al'ummar sa hammaduna, masu yawan godiya ne ga Allah, ya hamaduna Allah, suna gode wa Allah, shine ya hamadu ala kulli khairin wa shar, idan alkhairi ne ya same su ko sharri ne ya same su duka za su gode wa Allah. Dama ba zai yi baka cewa sai amma alheri kadai za ka gode. Yukabbiruna Allah ala kulli sharaf, suna kabbara a duk lokacin da suka hau tudu suna halin tafiya ba. Yusabbihuna Allah fi kulli manzil, suna tasbihi a duk wani masauki.
An gane ko? Nida'uhum fi jawi sama, nida'uhum fi jawi sama, wato kiransu yana a sararin wa samaniya. Lahum dawiyun, suna da wani sauti, fi salatihim, a cikin sallansu idan suna sallah, ka dawiyin nahal, yanda ka san kukan kudan zuma, ala sakar, akan falalan dutse. Yasufuna, suna sau sau, fi salati, a cikin sallah, ka sufufil mala'ikati, tamkar yanda mala'iku suke yin sau sau. Wa yasufuna fil qitali, suna sau sau a halin yaƙi, ka sufufihim fi salati, irin sau da suke a halin sallah. Idza ghazaw fi sabilillah, idan suna yaƙi fi sabilillah, kanat al mala'ikatu baina aydihim wa min khalfihim, zaka samu mala'iku suna taimaka musu ta gaba da kuma ta baya, birimahin, da wa'insu irin kibiyoyi da mashi, shidadun, masu tsananin kwari. An gane ko? Idza hadaru safa fi sabilillah, idan suka halarto sau na jihadi fi sabilillah, kanat al mala'ikatu baina aydihim wa min khalfihim birimahin kana Allahu alaihim mutalla, wato za a ga mala'iku suna ta gaba gare su, ana bi na ko, da kuma ta baya gare su, da wa'insu irin rimah. Kun gane ma'anar rimahu? Masu ko wanda kana Allahu alaihim, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kasance a kansu mutallan, mai tsinkayi, mai tsinkayi, wato yana kulawa da halin su kenan a halin yaki, yana tsinkayi akan abin da ke faruwa, baya son ya ga sun samu matsala, yana monitoring fa kenan. Wa ashara bi yadihi, an fahimta ko? Saboda haka sai yayi ishara da hannunsa, kama ta dallin nusur ala wa kuriha, kamar yanda mahayan dabbobi suke tsalle su tsinkaye akan kau, shine wurin da ake takawa idan za a hau dabba. Ana jina yanda mutum zai zo da sauri haka ya taka wannan inda ake takawa in za a hau dabba. Na'am, yawa, likafa. An fahimta ko? To yanda zaka taka likafan nan, da ka taka lika, kana taka ta, kanka zai sama. An fahimta? To sai ya kwatanta abin. Haddasana, na'am, wuri na ne. La ya ta'akkaruna zafan, ba sa ja da baya a wurin gumurzu, abadan, har abada, hatta ya hadurahum Jibrilu, harwa mala'ika Jibrilu ya zo musu. حدثنا محمد بن أحمد بن الحسن قال حدثنا إسحاق بن الحسن الحربي قال حدثنا حسين بن محمد قال حدثنا شيبان عن قتادة حدثنا رجال من أهل العلم أن موسى عليه الصلاة والسلام لما أخذ الألواح، Annabi Musa lokacin da ya karɓi allonsa na Taura, qala, ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, inni ajri fil alwahi ummatan humul akiruna as-sabiquna yawm al-qiyamah. Naga wata al'umma, an fahimta, an ce su ne na ƙarshe kuma su ne na farko ranar tashin alkiyama. Al'akiruna fil khalq, wato na ƙarshe a wurin halittar su, as-sabiquna fi dukhulil janna, amma kuma su ne na farko wurin shiga gidan aljanna. Faj'alhum ummati, ina so a sanya wannan al'umma ta zamto al'umma ta ce. Qala, ya ce, tilka, a wannan ummatu Muhammadin, al'ummar annabi Muhammad ne. Wa zakaran hawa hu, ya ambaci makamancin wancan hadisi ko ruwaya tawa ta baya. حدثنا حبيب بن الحسن وسليمان بن أحمد قال حدثنا سهيل بن أحمد بن عثمان الواسطي قال حدثنا الجراح بن مقلة قال حدثنا إسماعيل بن عبد الحميد بن عبد الرحمن بن فروة العجلي قال حدثني أبي عن أبي هارون أن سنان بن الحارث بن مضر حدثه عن إبراهيم بن يزيد النخعي عن علقمة بن قيس عن ابن مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صفتي صفة أحمد، wato suna na Ahmad, almutawakkil, mai dogara ga Allah. Aji mun karanta wayannan sunaye a baya. Mauliduhu Makka, wurin haihuwansa shine Makka. Wa muhajiruhu ila Taiba, zai yi kaura zuwa Madina. Laysa bi fadlin, ba mutum ba ne mai fushi, wala galiz, ko mai kaushin hali. Yajzi bil hasanati al hasana, idan aka mai kyakkyawa zai saka da kyakkyawa. Wala yukafi'u bis sayyi'a, shi baya tukuici da mummuna. Ummatuhu al hamadun, al'ummar masu yawan yabo ne ga Allah. Ya ataziruna ala ansafihim, suna sanya tufafinsu wurin rabin ƙaurinsu. Kun gane ko? Wa yuwaddi'una atrafahum, kuma suna alola ga gabansu. Anajiluhum, littafin da Allah ya sokar musu, fi sudurihim, sun haddace su a kirjinsu. Yasufuna, suna sau sau, lissalati, a wurin sallah, kama An gane ko? Ya sufuna likital, kamar yadda suke sau in za su yaki. Qurbanuhum alladhi yataqarrabuna bihi, ibadarsu da suke neman kusancin Allah da ita, ilayya, dima'uhum, shine ainihin jinin su da suke sadaukarwa a filin jihadi. Ruhbanun bil laili, in ka gansu da daddare masu tsananin bauta ne. Waliyusun, zakoki ne jarumai, bin nahari, da rana. حدثنا أبو بكر بن خلاد حدثنا الحارث بن أبي أسامة حدثنا عبد العزيز بن أبان حدثنا عبد الغفار بن القاسم عن عمرو بن مرة عن أبي الضحى عن عبد الله بن عمرو قال وذكر نعت النبي شما يا أمر صفة تمنزل الله في الكتب على تتفن بايا. عبدي المتوكل المختار، باوانا شيني المتوكل، كنا بينا المختار وند الله يوا زابا، ليس بفظ، با mutum ba ne mai kaushin hali, wala ghalizin, ba da mai fushi ba kenan ko fas, walau kunta fazzan galizan good, ba mutum ba ne mai fushi, wala ghalizan, ba mutum ba ne mai kaushin zuciya, wala sakhabin fil aswaq, ba mutum ba ne mai daga sauti yana hayaniya a kasuwanni. Kun ji ko? Wala yujzi bi sayyi'ati mithlaha, baya sakawa akan mummuna da irinta. Wato aka masa mummuna, shi baya sakawa da mummuna saboda kamalarsa. Amma mummuna karama da mummuna laifi ne wai? Amma masu kamala ba su cika haka ba ku. Idfa billati fi ahsanu sayyi'a. Eh, amma in kaga ba za ka iya haƙuri ba, ana iya maka mummunan karama da mummuna. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i illa man zulima. Aka zalunce ka, ka kai mutum police station ko a daddoke shi, a mamake shi. To kaga wannan mummuna ne aka mai, saboda shi ma yayi mummuna, jaza'u sayyi'a ya zama sayyi'a ko? Allah ya samu dace. A walakin ya'fu wa yasfah, a shi manzon Allah yana afuwa ne, yana kau da kansa ko? Wala yazhabu, ba zai mutu ba, ba zai mutu ba hatta yuqima sunnatal auja, sai ya tsaye da sunna wacce da ta karkace. An gane ko? Wa yashhadu an la ilaha illallah, kuma ya shaida la ilaha illallah. Kun ji? Shi annabin ya shaida. Za ka iya ɗaukan wannan gaban ka ce ba zai rasu ba har sai ya tsaye da wane ne sunna wanda yake ta karkace da, kenan zai miƙar da ita. Sai kuma ka ce wala ya zahabu, ba zai mutu ba kenan hatta yu shahada, har sai an shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wato sai ya tabbatar mutane sun zamto wane ne su, musulmai ne ko? حدثنا سليمان بن أحمد قال حدثنا إدريس بن جعفر قال حدثنا عثمان بن عمرو قال حدثنا أبو أحمد محمد بن أحمد حدثنا القاسم بن زكريا المطرس قال حدثنا إسحاق بن بهلول حدثنا موسى بن داود قال حدثنا فليح بن سليمان عن هلال بن علي عن عطاء بن يسار قال سألت عبد الله بن عمرو، ناتم بي عبد الله بن عمرو بن العاص. Hankali wannan zai muku amfani sosai a babin tafsirin Alkur'ani mai girma da kuma ilimi na hadisi. A babin tafsiri a hankali za ku dinga ciro sahabban da suke suna da Isra'iliyat. Kuma a babin hadisi shi ma zai taimaka wurin ka gane cewa wa'innan bayin Allah irin su wane, Abdullahi ibn Abbas da muka ji, da irin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, da Abdullahi ibn Mas'ud ma, duk ga sunan suna kawo mana Isra'iliyat. To wannan yana cewa idan suka yi magana fi ma la majala fihi lirra'ayi, an gane ko, a cikin abin da babu fage nawa na sanya ra'ayi, to ba za ku ce wai mawqufu ba ne mai hukuncin raf'u. A wannan mawquf ne mai hukuncin waqaf, saboda suna da kwashe-kwashe daga. Amma da a ce ba sa da Isra'iliyat, to zai zamto maganganunsu wato mawquf ne mai hukuncin raf'u, sai zamto sahabi ne ya faɗa, amma tamkar wa ya faɗa? Tamkar manzon Allah ne ya faɗa. Ina jin kun tuna wannan karatun a musalawul hadis ko? To an tambayi Abdullahi ibn Amr ibn Alwa an sifatin nabi, game da siffan annabi fi tawra, cikin at-taura. Qala abi, ya ce babana ya ce, wallahi inna sifatahu fi tawra, lalle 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 siffansa a cikin wa at-taura ka sifatihi fil Qur'an, kaman siffansa ne dake cikin wa al-Qur'ani. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi mai daraja, inna arsalnaka shahidan, mun aike ka zamto mai shaida. Kun gane kalmar mai shaida? Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i. Kaga ya zama shahidin ko bai zama shahidin ba?
Ya zamto shahidan ko? Saboda haka inna arsalnaka shahidan wa mubashiran, kuma na sanya ka zamto mai bishara, wa nadira, mai gargaɗi, wa hirzan, kuma ka zamto kariya lil ummiyin, ga larabawa gidadawa. Anta abdi wa rasuli, kai bawa na ne, kai manzo na ne. Sammaituka mutawakkil, na maka suna mai dogara ga Allah. Lasta bi fazzin, kai ba mutum ba ne mai yawan fushi, wala ghalizin, ba mutum ba ne mai kaushin zuciya, wala sakhabin fil aswaq, ba mutum ba ne mai hayaniya a kasuwa. Kun ji? Wala tadfa'u bis sayyi'ati as-sayyi'ata, ba ka tunkuɗa mummuna da mummuna, walakin ta'fu wa tasfahu wa taghfiru, kana afuwa, kana kauda kai, kana gafara. Walan aqbidaka, bazan da kiranka ba, hatta uqima bika almillata alauja, har sai na tsayar da kai, wato albarkanka kenan. Zan tsaye da addini wanda yake ya bauɗe, ya karkace, ya lankwaye. To yanzu zan miƙar da addini sambal, shine siratun mustaqim. An ya kulu, shine mutane su dinga faɗin la ilaha illallah. Ka gani, addini ya miƙe kenan. Fa aftahu bika azanan summa, da kai ne zan buɗe wa'insu kunnuwa wanda da sun kurumce daga jin gaskiya, sun zamto sun mun bukumun umyun. Kun gane ko? Wa a'yunan, da kai zan buɗe wa'insu idanu umyan wanda da sun makance daga ganin gaskiya. Wa quluban gulfan, da kai ne zan buɗe wa'insu zukata wanda da an sanya musu murfi. Wa qalu qulubuna gul. Qala Musa fi hadithihi, Musa yake faɗi a cikin ruwayarsa, falaqaitu Ka'aban, sai na haɗu da Ka'ab wata rana, fas'altu wa an zalika, na mai tambaya game da wannan ruwaya. Fa qala misla maqalati Abdullahi, sai ya faɗi sak irin maganan Abdullahi bin Amr bin al-As ɗin nan. Kun gane ko? Lam yukhalifuhu fi harfin, bai saba masa ko da a harafi guda ba, illa annahu yaqulu bi lisanihi. An gane? Sai dai abin da ya faɗa da harshen sai ya ce wa aftahu bika. Ku ji karatun. Wa aftahu me? Bika azanan, zan buɗe da kai wa'insu kunnuwa wanda yake sumuma, sai ya kawo jam'i, sun me kurumce, wa ayunan umuma. Kun gane? Wa quluban gulufa. Kenan bambancin su kai, wancan ya kawo shi bi sigatul ifradi, wannan kuma ya kawo shi bi sigatil jam. Allura to shine. حدثنا أبي قال حدثنا محمد بن يحيى بن منده قال حدثنا أحمد بن إسحاق الجوهري قال حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا قيس عن أبي إسحاق عن العيزار ابن حويث عن عائشة قالت إن النبي. To kaga nan kuma na nawa ita ma kusa ta layi, ai kuna bina, ita ma ta shiga layin masu ruwayan wa Isra'iliya. To lokacin da ta yi magana game da gaibu ko wani abu makamancin wannan, ka gane mawquf ne mai hukuncin mawquf. Inna nabiyya maktubun fit tawra, lalle an rubuta annabi cikin at-taura wal injil da injila. Ga yanda aka rubuta shi: la faz, ba mutum ba ne mai fushi, wala galiz, ba mutum ba ne mai kaushin zuciya. Kun ji? Wala sakhabin fil aswaqi, ba mutum ba ne mai tsananin hayaniya a kasuwanni. Allah ce mai ta wannan sakab sakab sakab. Kuma ko annabi ya ce fa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yaskhab. Ba san musulmi ya zama mai yawan wa hayaniya. Ai kasuwanci ba hauka ba ne ko? Ko idan kai dan kasuwa ne ka je kai ta shirme irin masu sai da maganin nan, kai ta faɗin batsa, kai ta faɗin abubuwa da bai dace da tarbiyya ba da ladabi, kai ta batsa, ko kai kana sai da magani, kaga wannan bai dace ba. Ko wai kana tallan wato ainihin gwanjo, shikenan sai kai ta hayaniya, kai ta daga sauti kana faɗin abin da yake batsa ne, wannan baya dacewa. Kun ji? Wala yujzi bi sayyi'ati sayyi'atan, kun ji? Mislaha, baya sakawa akan mummuna da mummuna irin ta, walakin ya'fuwa, sai dai yana afwa kuma yana kauda waye sunansa kai. Na'am. حدثنا أبو زيد محمد بن جعفر التميمي قال حدثنا محمد بن علي بن حفص القرشي قال حدثنا عمرو بن المنذر حدثنا ابن فضيل حدثنا يونس بن عمرو عن العيزار ابن حريث قال كانت عائشة تقول نانوا عائشة تاكسن تنا cewa Rasulullahi maktubun, annabi Muhammad fa abin rubutawa ne fil injili, cikin injila, wato an rubuta shi kenan. Lafas, baya fushi. Wai ma ma'ana lafas ba mai tsananin wa, ai shi wasiyar salata gadab, la ta'assar bil ghadab fa yahmiluka ala nadama. Karka tasirantu da fushi har ya kai ka gidan nadama. Amma a ce wai baya fushi, shin a korewa mutum fushi baki ɗaya yabo ne?
Ba yabo bane. Ko tarbiyya mutum zai in ya zama to wai shi baya fushi baki da tarbiyya za ta samu matsala. Dan tarbiyya tana buƙatar fushi inda ya dace a yi fushi da kuma sassautawa inda ya dace a sassauta, amma ba a tarbiyya da sassauci zalla ko da wa fushin zalla. To fushi wanda bai wuce haddi na shari'a ba abin yabo ne. A ce mutum kwata-kwata shi baya taɓa yin fushi, ko an zagi Allah ko an zagi annabi ko an ci mutuncin addini sai dariya. Wannan ba wannan abin yabo ne, ai soko ne. To Allah ya tsare. Walakin ya afuwa, yana afuwa kuma yana kau da kansa. حدثنا محمد بن أحمد بن الحسن قال حدثنا بشير بن موسى قال حدثنا يحيى بن إسحاق الصالحيني حدثنا شريك عن عاصم بن بهدلة عن أبي صالح عن كعب قال محمد في التوراة مكتوب. Lalle ku sani annabi Muhammad an fa rubuta shi cikin at-taura. Muhammadul Mukhtar aka ce shi Muhammad ne zababbe a wurin Allah wanda aka zaɓa. Laysa bi fadlin, ba mutum bane mai tsananin fushi, wala galiz, ba mutum bane mai kaushin zuciya, wala sakhab, ba mai yawan hayaniya fil aswaqi da anta wannan dai, wala yajzi bis sayyi'ati wa as-sayyi'a, wala ya'fu, na'am, walakin ya'fu wa yasfah. Ummatuhu, siffan al'ummarsa, alhammaduna, masu godiya ga Allah. Muna yawan zikiri, alhamdulillah ko alhamdulillah. Ba ma addinin da ke da yawan godewa Allah a cikinsa irin musulunci. Azkar da suka fara da alhamdu suna da yawa. Yuwaddi'una atrafahum, suna alwala ga gabansu, wa ya'taziruna, suna sanya tufafinsu ala awsatihim, kuna ji ko, a tsakiyarsu. Shine tun aka gaya maka cewa nisfu saki. Yusalluna salata liwaqtiha, suna sallah, kun gane ko, suna sallah akan lokacinta. To sai ya ce walau ala, kalli ƙasa da ya ce walau ala, sai ya ce fil asli ko a'a, shi nake karanta bayadun fil asli, bayadun kaman ba ga wurin bane, yayi ɗigo ɗigo ai sai ya sanya shi cikin bayyana kausai ne. Sai ya ce wurin ya zo mana bayadun fil asli, wato fari kawai a cikin nuska asliya, ita manuscript ne. Saboda haka wurin abin da aka rubuta a wurin ya goge. To su masu nakalin littafin ba su samu gano me aka rubuta a wurin ba 100% a nuskar da suka dogara akan ta mu'tamada. Lahum dawiyun, suna da wani sauti da zaka ji suna yi bil qur'an in suna karanta alqur'ani, an gane ko? Haula al'arshi ka dawiyin nahali, wannan sautin yana nan a kewaye da al'arshin Allah yanda ka san sautin gudanwa zuma. Kenan sautin da muke fitarwa na attagani ɗin nan bil qur'an, yanda muke rera alqur'ani mai girma, to shi ake magana. Mauliduhu Makka ko wurin haihuwansa. Wannan kalmar maulidi, maulidi kada wani ya ɗauka ana nufin maulidi na yan dariƙa, ko ba gaskiya ba. Bal maulidi da ma'anan biki da haihuwan annabi ba ma a san wannan ba a tarihin musulunci sai bayan akalla ƙarni, kace ƙarni 4. In ka ɗauka ma cewa an fara yin maulidi ne a lokacin almalikul muzaffar, sai ka ce sai bayan ƙarni 4. A'a, in ka ɗauka a daula fadimiyya ko kuma a lokacin almalikul wa muzaffar, ɗayan biyu, inda su masu maulidin kamar yadda Suyudi ya kawo, wanda shi yana ba maulidi kariya, ya ce malamai suna da manganu biyu, an fara maulidin nan a ƙarni na 4 ko a ƙarni na 6. To mu ma ɗauki ƙarni na nawa ɗin? Na 4. In ana maganan ƙarni na 4, kaga shekara 100 wurin huɗu kenan kafin aka fara shi. To kaga kalmar maulid da ma'anan biki ɗin nan babu shi a cikin kamus na sahabbai kaf da tabi'ai da tabi'ut tabi'i da tabi'ul atba, dan ba wanda zaka samu cikin sa a ƙarni na 4. To sai dai kalmar maulid da ma'ananta a ilimin sarfu shine makanul wilada ko zamanul wilada, wurin da aka yi haihuwa ko kuma lokacin da aka yi wa, shine kawai. Amma da ma'anan hafla, biki, babu. To wannan wanne ne Zamanul wilada ko makanul wilada ne maulidin? Ismul waye ne? Ismul makan ko maulid. Ga karina nan ya ce mauliduhu Makka, amma da ya ce mauliduhu samin min Rabi'il Awwal ko mauliduhu asani ashara, kaga nan zai zama maulid ismul waye? Zaman, tunda karina ta fayyace. Mu ci gaba. Mauliduhu biwa wa muhajiruhu bil Madina, inda zai yi ƙaura yankin wane ne? Wa mulkuhu bi Sham, inda zai shimfida mulki a yankin wane ne? A yankin Sham ne. Sai yankin da su Mu'awiya ko suka shimfida mulki kenan ko. Rawahu Abdul Malik ibn Umair an rajulin an Zakwan Abi Salih an Ka'ab. حدثنا أحمد بن يعقوب ابن المحرجان العدل حدثنا وانا أنا مي لقبي العدل، العدل يا إساء اللقبي كوا هو بقى كبا. حدثنا يوسف بن يعقوب القاضي قال حدثنا محمد بن عبد الملك بن أبي الشوارب قال حدثنا أبو عوانة عن عبد الملك بن عمير عن رجل عن ذكوان عن كعب قال في السطر الأول محمد رسول الله. يازو أتكن أنا جينا littattafai na farko da Allah ya fara saukarwa cewa Muhammadu shi annabi Muhammadu wane ne? Rasulullah. Wannan abin da aka zana a farko, kalmar saturu shine zane da za a yi na rubutu mai amfani. Shi yasa ake cewa yau ban yi karatu da yawa a majalisi ba, satara ɗaya kawai ne. Ina son ya ma kamar layi ɗaya ko satara biyu. Saboda haka abin da aka rubuta ya jama'a, Abdi al-Mukhtar, Muhammadu banzan Allah ne, bawa na abin zaba. La fas wala kalil da an yi wannan, wala sakka fil aswaq wala yajzi bi sayyi'ati sayyi'a da an yi wannan ko, walakin ya'fu wa yasfah wa yaghfir. Mauliduhu Makka wa hijratuhu bi Taiba wa mulkuhu bi Sham. Al-hadith. حدثنا محمد بن أحمد بن الحسن قال حدثنا محمد بن عثمان بن أبي شيبة حدثنا من جاب حدثنا أبو المحياتي عن عبد الملك بن عمير عن ابن أخي كعب قال يتي قال كعب إنا لنجد نعت النبي، mu muna samun siffofin annabi Muhammad fi kuna jina sutur a wa'insu rubuce-rubuce min kitabin lahi daga littafin Allah fa zakara na wato shine sai ya ambaci irin ruwayan sama. حدثنا محمد بن علي بن حبيش قال حدثنا عبد الله بن صالح البخاري قال حدثنا محمد بن سليمان قال حدثنا إسماعيل بن زكريا عن إبراهيم عن ميمون عن مسيب بن رافع قال قال كعب، كعب يتي قال الله، Allah ya ce Muhammadun abdi, Muhammad bawana ne, almutawakkil al-mukhtar, mai dogara ga Allah wanda aka zaba, walaysa bi fadhin wala ghaliz wala saqabin, ko ba haka yake ba ne, fil aswaq wala yajzi bi sayyi'ati sayyi'a walakin ya'fu wa yaghfiru. Mawliduhu bi Makkah wa hijratuhu ko wa hijratuhu bi Taba. Kalmar Taba a nan shine da Tayyiba a baya, shine kuma Almadina a can ruwayan da muka baro. Wa mulku bi Sham, ina da shimfida mulki ya jama'a. Ummatuhu alhamadun yahmaduna Allah ala kulli hal wa fi kulli manzil yuwaddi'una atrafahum, mun ta bayanin wannan, wa ya'taziruna ila ansafihim. Kun gane wannan ko? Mun ƙarin bayani da zan mana tun da kalmar ta ƙara dawowa a nan, wa ya'taziruna ilawa. Daga cikin shura akwai masu ishara ga wannan zuwa ga yadda muke sa tufafinmu, dagaggen tufafin nan da maza ke sawa ke sai zamto wannan kuma ya ke banci wane ne? Maza ne, banda ba wanda ya ce mace ustaziya ta ɗage zani. Maza ne aka ce su ɗage mai dan ɗage wando ko kada ya taka ƙasa. Su sunna a haƙƙin mata shine ma tufafin ya ja ƙasa. Akwai kuma masu fassara shi da cewa suna ɗaura mazagi a wurin wa ƙugunsu, suna ɗaura mazaginsu a ƙugunsu, sai a ce shaddal mi'izar, ya zage wa kenan damtsi. Ke yasa a ruwaya da ta zo cewa idan 10 na Ramadan na ƙarshe ya shiga, manzan Allah su sallama yana ɗan ƙaurace wa iyalai, sai aka ce shadda jadda jadda wa shaddal mi'izar jadda me wannan fassaran wa shaddal mi'izar din. Daga cikin fassaran da aka yi shine yana ɗaure mazaginsa baya kwancewa kenan, bai tarawa da iyalansa.
To shi ma fassara ne na wannan gaban cewa suna ɗaura mazagi a wurin ƙugu kenan. Kun ji? Na tsaya ne jama'a. Wa anwa? Ok, cikin hadisi yake? To kaji suna sanya gyautansu zuwa ga rabinsu ko? Gwargwadon bayanan da muka yi yanzu ɗin nan. To sai ya ci gaba da ce mana suna kulawa da rana, ru'atuwa kenan. Na muku bayanin wannan ɗazu, kinaya ne akan me? A ce suna kulawa da rana, kinaya ne akan me? Lokutan wa? Lokutan sallah. Da rana muke abin nan, da shi muke gane azhar ta yi, la'asar ta yi, magariba ta yi, ba haka ba ne? Har isha'i lokacin ta na da alaka da rana fa. Domin da me ake gane lokacin isha yayi? Da bacewan shafaki. Shafakin daga me yake? Asubahi ma lokacin tana da alaka da rana, dan da me ake gane lokacin ta ya kare? Kun gane? Fitowar rana. To saboda haka su suna kulawa da rana sosai sosai wurin lokutan wa. Shi yasa abin da zai zo a gaba sai ya ga bayanin sallah ne, sai a ce yusalluna salata haisu adrakatuhum, suna sallatan sallah duk inda sallar ta riske su, walau ala zahari, ana bina ko kanata, ko da akan dabba ne. An fahimta ko? Ko da akan menene? Dabba ne. Safuhum, sawunsu fil qitali, shi yasa ma ya tabbata annabi yana yin nafilfili akan dabba. Safuhum fil qitali, sawunsu a halin yaƙi, mithlu safihim fi sala, irin sawunsu ne a sallah. Sun makara sai ya karanta inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi, wa Allah yana son wa inda suke yin jihadi dan ɗauka kalmar sa sau sau. Sai ya ce mai gaba, ka annahum bunyanum, kai ka ce su gini ne, shine bunyan marsusun, wanda ginin sashen shi ya ɗamfara da sashi. Rawahu al-ala ibn al-musayyib an abihi an Ka'ab. حدثنا محمد بن علي بن حبيش حدثنا عبد الله بن صالح حدثنا محمد بن سليمان قال حدثنا إسماعيل بن زكريا عن العلاء بن المسيب عن أبيه عن كعب فذكر نحوه. حدثنا سليمان بن أحمد قال حدثنا محمد بن أحمد بن البراء قال حدثنا الفضل بن غانم حدثنا سلمة بن الفضل حدثني محمد بن إسحاق عن محمد بن ثابت وحدثنا عبد الله بن محمد بن جعفر حدثنا محمد بن سهيل حدثنا محمد بن عمر بن حرب حدثنا وهب بن جرير وحدثني أبي قال سمعت محمد بن إسحاق حدثني محمد بن ثابت بن شرحبيل أحد بني عبد الدار عن أم الدرداء الأنصارية امرأة أبي الدرداء قالت. توغا إسنادي يا قاري ذا أجي مغنى ko قلت لكعب، na cewa wa kenan? Shi Ka'ab. Kaga Ummu Darda nan ma ta shigo. Na ce wa Ka'ab, na ce wa Ka'ab, na ce wa Ka'ab, kaifa tajiduna sifata rasulillah, ya kuke samun siffar manzon Allah ne fi Taura, cikin at-Taura? Qala, ya ce kunna najiduhu mawsufan fiha, muna samun shi an siffanta shi a cikin at-Taura, Muhammadun rasulullah, ismuhu al-mutawakkil, laysa bi fazzin, duk kuna tana kalmomin nan, wala ghalis wala sakhabin fil aswaq, utiya al-mafatih, an bashi makullan taskokin arziki, karatun jiya ko, li yubassira Allahu bihi a'yunana awran, dan Allah ta'ala yana so ya buɗe idanun da suke ɗaya ne ke gani, ɗayan baya gani. Kaga a can baya an nuna duka idanun makafi ne, nan kuma sai aka nuna a'awar. Kalmar awar kun ga kamar ɗaya ke gani, ɗayan mai, to sai ya zama duka yayin sun buɗe suna gani. Kuna ji na? Wa yusmi'u bihi adanan summan, Allah yana so ya jiyar da Annabi Muhammadu. Me zai jiyar? Kunnuwa wanda da sun wa sun kurumce. Wa yuqimu bihi alsinatan mu'wajja, yana so da shi zai miƙar da wa'insu alsina, wato harsuna wa'inda suke karkatattu. Hatta ana ji ko, yashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, har ya zama to an shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Yu'inul mazluma, zai dinga taimakon wanda aka zalunce shi. Wa yamna'uhu min an yastad'af, kuma zai hana kada a raunana wanda aka zalunta. Kun gane ai? Falamma balaga, ana ji na?
Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Nu'man, lokacin da Nu'man ya isa wurin Annabi, wa kana min rijali qaumihi, kuma dama shi yana daga cikin jagorori a cikin al'ummarsa. Aba kathiran mimma kanu yasna'un, ya aibanta da yawa da yawa daga cikin abin da suka kasance suna aikatawa. Wa khalafahum fi kathirin mimma yaf'alun, kuma ya saba musu a abubuwa da yawa da suke aikatawa. An gane wannan ko? Shine wa khalafahum fi kathirin mimma yaf'alun. Lafzuhuma wa sawa, yake duka lafazin su ɗaya ne. حدثنا عبد الله بن محمد بن جعفر حدثنا أحمد بن الحسين الحذاء، كما من يوانا أبايا. حدثنا إسماعيل بن عبيد ابن أبي كريمة حدثنا محمد بن سلم الحراني عن أبي عبد الرحمن حدثني رجل من الرحبة عن حبيب بن عبيد الله، شين عبيد الحمصي الرحبي. Wannan Rahaba ai sunan gari ne, shi yasa shi Ubaidu aka mai nisba zuwa garin, aka cewa Ar-Rahabi, daga wannan yanki na Rahba ba. Inna Allah qala li Musa, Allah ya faɗa ya ce ga annabi wane ne? Ya Musa inni ba'isun nabiyya min al-arab, ni mai aika annabi daga cikin Larabawa ne, ismuhul mutawakkil, sunansa wane ne? Laysa bi'atis, ba gajiyayye ba ne, wala kasal, ba kasalalle ba ne, wala sakhabun fil aswaq, ba mai daga sauti ba ne a kasuwa yana hayaniya. Yuhyi Allahu bihi quluban gulfa, da shine Allah zai raya zukata wanda suke sirraf kana. Wa yaftahu Allahu bihi adanan summa, da shi Allah zai buɗe kunnuwa da sun kurumce a baya. Wa yubsiru bihi a'yunan umya, yubsiru, da shi Allah ta'ala zai nuna ma idanu gaskiya wanda za su makanci. Wa yuqimu bihi alsinatan mu'awwajja, wato da shi ne kuma zai miƙar da harsuna wanda da sun bauɗe sun karkace. In aka ce harshe ya karkace, yana faɗin abin da ba daidai ba kenan. Kamar yanzu mutum ya dinga komai Allah ne, a gunki Allah ne, kaza Allah ne, kaga duk abin da suke faɗi, ai kaga harshe ya riga ya samu matsala. Eh, abin da kawai za a faɗa a babin tauhidi a dace shine la ilaha illallah. Amma a ce wani Allah ne, wani Allah ne, wani Allah ne, bayan duka ba alloli ba ne, wannan karkata ne a cikin wane? A cikin harasa. Ina muka tsaya ne? Ai kun gane, hatta ya qulu la ilaha wa kenan. حدثنا محمد بن أحمد بن الحسن قال حدثنا محمد بن عثمان بن أبي شيبة حدثنا عبد الله بن براد الأشعري حدثنا عبد الله بن إدريس عن خريش بن أبي خريش عن طلحة قال وجد في البيت حجر، an ga wani dutse a cikin ɗaki, manqurun fil hadmatil ula, manqur wanda aka kwakule shi, shine manqur wanda aka kwakule. Kun gane kalmar kwakule abu? Kun yi shiru. Wanda aka kwakule shi fil hadamatil ula, a lokacin da aka rushe ɗakin rushewa na nawa? Na farko. Fa du'iya rajulun, sai aka gayyato wani mutum. Fa qara'ahu, aka ce zo ka karanta, sai ya zo zai karanta. Fa idza fihi, sai gashi abin da aka rubuta a wannan dutse da aka kwakule aka yi rubutu. Kun san naƙashi da ake magana, naƙashi zane akan wa? Zane akan dutse. An ce ya fi tabbata sama da rubutu da muke akan takarda ko? Zo karanta. Da ya zo sai ya karanta, sai ya ga an rubuta menene? Abdi, bawana, almutahabbab, abin ƙauna, almutamakkan, wanda za a bashi tamkini, ismul maf'ul. Akwai mutamakkin wanda shi ya samu tamkini, akwai almutamakkan wanda aka bashi tamkini. Almuqtaru, shi ma muqtar ismul maf'ul ne, wanda aka wa. Mauliduhu bi Makka, haihuwansa a Makka ne. Wa muhajiruhu Tayba, wurin kauransa yankin Madina ne. La yazhabu, ba zai mutu ba, shine ma'anar la yazhabu a nan, hatta yuqima as-sunnat al-auja, sai ya tsaye da sunna wacce ta karkace. Wa yushhadu, an kama shaidawa Allah ilaha illallah. Ummatuhu, al'ummatu alhammaduna, masu yawan godiya ga Allah ne, bi kulli akma, a dukkan wani tsauni ko dala. Akma wuri mai wa mai tudu. Ya taziruna ala awsadihim, suna tsora mazagi a tsakiyar su wurin kogo. Wa tahiruna wa atrafahum, kuma suna tsarkake gaban su ta hanyar wa kenan? Ta hanyar alwala. حدثنا أحمد بن إسحاق قال حدثنا محمد بن أحمد بن سليمان الهروي قال حدثنا بندار قال حدثنا أبو عاصم قال حدثنا ابن جريج أخبرني موسى بن عقبة أخبرني سالم بن عبد الله بن عمر عن كعب الأحبار أنه سمع رجلا يقول رأيت ناقة في المنام أما فركينا mai na gani ka annan nasa jumi'u lil hisab, kai ka ce ga mutane an tattara su za a yi musu hisabi. Shine ka annal qiyamata qad qamat. Fa du'il anbiya, sai aka fara gayyato annabawa. Wannan mafarki ne wai aka yi. Fa ja'a ma'a kulli nabiyyin ummatuhu, sai ya zamto kowane annabi ya zo tare da al'ummarsa. Kun gane ko? Yace wara'a sai ya ga li kulli nabiyyin nuraini, duk wani annabi na dawa haske guda nawa, wa li kulli man ittaba'ahu nuran, amma duk wanda ya bi annabin kuma yana da haske ɗaya, yamshi bihi, ya tafiya da shi. Fa du'iya Muhammad, sai aka zo da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa iza li kulli sha'ratin fi ra'sihi wa wajhihi nur, sai ya zamto shi annabi Muhammadu duk wani gashi da ke kansa da duk wani gashi da ke ina kuma fuskarsa ko haske yake fitarwa. Wa li kulli man ittaba'ahu nuran, kuma duk mabiyin annabi na da haske biyu, yamshi bihi ma da su yake tafiya. Fa qala Ka'ab, sai Ka'ab ya ce wa huwa la yash'uru anna haru ya bai san mafarki ba ne shi a farkon lamari. Sai ya ce man haddathaka haza, waye baka labarin nan? Qala ya ce ana wallahi allazi la ilaha illa huwa ra'aytu haza fil manami, ya ce wallahi mafarki kawai na yi ni. Fa qala sai ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa laqad ra'aytu haza fi manamika, ina hada ka da girman Allah wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi, laqad ra'aita haza, da gaskiya ga wannan fi manamika, mafarkin ka. Qala na ya ce wallahi na yi wannan mafarkin. Qala ya ce wallazi nafsu ka'abin biyadihi, na rantsi da Allah wanda ran Ka'ab al-Ahbar kenan yake hannunsa, aw alladhi nafsu Muhammadin biyadihi, ko na rantsi da wanda ran Annabi Muhammad ke hannunsa, ba dai Allah ba ne. Innaha la sifatu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ummatihi, wannan sifa ce ta Annabi Muhammad al'ummarsa, wa sifatul anbiya, kuma sifa ce ta annabawa, wa ummi haɗa al'umman su, fi kitabin, a cikin littafin at-Taura da ya gabata. Laka annama qara'ahu min at-Taura, kai ka ce mafarkin nan naka ko ka karanto shi ne sak daga cikin at-Taura. Kun ga wannan babin ya ambata mana sifofin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam da yawa da yawa a cikin wa? A cikin takardun magabata ko? Na. Al-fasl al-khamis, fasali na nawa? Me ya faru ne? Ina aka dawo? Wallahi ban ji ba. Oke, wai ɗayan nuskar ba? Ai, alaikum salam. Wai na ji ina duba yaushe ne nake ittila'i akan nuska ta PDF ɗin nan. Sai na ga kamar tuntuni babu ma fasalin ma ya ƙare. Su wayannan abin da aka yi masu nuskan nan ɗayan ba su da ita ko? Allah muku albarka. Haka Allah ya rubuta. A san kamar yadda tun a mukaddima muka faɗa cewa littafin muntakhab ne, muntakhab ne kuma kamar ta toshe aka yi, har mun gaya muku sabanin da malamai suke da shi gaba da wane ne ya rairayo wannan dai. Wasu na ganin kawai wasu malamai ne masu kishin littafin, ko ba haka ba? Wasu kuma suna ganin a'a ba haka ba ne, shi Abu Nu'aym da kan shi ne bayan ya wallafa shi kuma sai ya zo ya rairaye. Ba kuma za a ga bugu ne daban-daban, kuma a kowane ɗaba'a akwai abin da aka dogara da shi, nuska asaliya da aka samu. To ina jin kuta ku waccan nuska ɗin mai farin takarda, abin da aka samu ɗin babu wa'innan ƙare-ƙaren a ciki. Yasa da za mu ci gaba da samun ita wannan nuska ɗin, to za ta fi amfani sosai, ita mai ƙarin mai ƙare-ƙaren ba. To alfasulul khamis, sai a je fasali na nawa yanzu? Fi fusulin wa talata. Kuji fasali na biyar kuma a cikin fasaloli guda nawa? Na ɗaya, zikiruhu sallallahu alaihi wa sallam fil kutubil mutaqaddima. Kun ji wannan? To kaga yana da alaka da karatun da muka gama, yanda aka dinga ambatan annabi a littattafai da suka gabata ko?
Wa sufu salifa, da kuma takaddu da suka wuce, shine as-salifa al-mudawwana, wanda aka rubuta su anil anbiya, daga annabawa aka yi compiling, wal ulama, da kuma malamai min al-ummi madiya, daga al'umma da suka wuce. Wa zikiruhu, da kuma yadda aka dinga ambatan Annabi Muhammad inda mulukil buldan, a gaban sarakuna na garuruwa daban-daban, kamar Yaman sun samu labarinsa, Farisa sun samu labarinsa, ku ci gaba mana, Rumawa ma ko. Wa tawaqqu'uhum li risalatihi wa bi'thatihi, da yadda kullum suke tsammani, shine tawaqqu, suke hoping, suke fata na Allah ya aiko shi, suna ta dakon Allah ya aiko shi, suna ta dako Allah ya aiko shi. Kun ji? حدثنا أحمد بن السندي قال حدثنا الحسن بن علوية قال حدثنا إسماعيل بن عيسى قال أخبرني سعيد بن بشير عن قتادة عن كعب قال أوحى الله تبارك وتعالى إلى أشعياء. الله سبحانه وتعالى يا وحي زوا أشعياء da suke cewa Asia, an kum cewa ka miƙe fi kaumika, cikin mutanenka. Kun gane ko? Uhiya ala lisanika, za a yi wahayi akan wa? Harshenka, kai kuma wannan wahayin da aka yi ka sanar da shi zuwa ga mutane. Fa qama Ashiya, sai Ashiya ya miƙe, wanda wasu na cewa annabi ne daga cikin annabawan Banu Isra'ila fa ko khadiban, yana mai huɗu ba. Falamma qama Ash'iya, da Ash'iya ya miƙe, atlaqa Allahu lisanahu bil wahyi, sai Allah ta'ala ya baiwa ga harshen sa, ya saki harshen sa da wahayi, ya dinga karatu babu tuntuban harshe, babu gurya gurya. Fahamidallah, ya gode wa Allah, wa sabbahahu, ya yaba Allah duka dai, wa qaddasa, ya tsarkake Allah, ko ba haka ba? Wa halalahu, ya halala, wato la ilaha illallah. Thumma qala, ya ce ya sama isma'i, ya ke sama ki fara ji, wa ya ard, ya ke kasa an fiti, ke ma ki gunki shiru, wa ya jibal, ya ku duwatsu, awwibi, duk kuma da lamarin ku zuwa ga Allah. Fa inna Allah azza wa jalla, lalle Allah ta'ala yuridu an yafudda sha'ana bani Isra'ila allazina rabbahum bi ni'matihi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana son ya dankwafe ko ya dode sha'anin Banu Isra'ilawa. Ana cewa fadda, sai in kana waƙa ce la fadda wa la fadda kuka ko la fadda, kada Allah ta'ala ya sa bakinka yawa ya toshe ya sare. Yau a ce gashi ka kasa faɗin waƙe-waƙen da ka saba wa faɗi, wanda yare ne da ni'imominsa, kamar yadda kowa ya sani, ya bani Isra'ila dukuru ni'imati lati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum. Wasafahum li nafsihi, kuma ya zaɓe su saboda kansa, wa khassahum bi karamatihi, kuma ya keɓance su da karamarsa. Fa zakara mu'atabata Allah iyyahum, a nan ne ya dinga ambatan zargi da Allah ya banuwa Isra'ila, wanda mu ma muna da shi a cikin Alqur'ani. Wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta kaza, wa iz qultum, wa iz qultum na banu Isra'ila nan da yawa cikin Alqur'ani, ko ba haka ba? Akwai ma inda suka ce Allah shine talaka, su su ne mawadata, inna Allaha faqirun wa nahnu aganiya, Uzairun ibnullah. Ba dai iyatakun da busu ainihin yi ba. Sun maƙala ya ce wa za'amu, suna riyawan annahum law sha'u an yattali'u ala al-ghaibi, wai da sun ga daman su sun kaye akan gaibu, su san gaibu. Kun gane? Da sun sani, lima tuhi ilaihim ashiyadin, saboda abin da shaidanu ke musu wa wahayi, wal kahana da bokaye, ittala'u, to da sun so za su sani, za su yi sun kayan. Wa kulluhum mustakhfin billadhi yaqulu, kowannen su yana ɓoye abin da yake faɗi, wa yusirruhu, yana asirta shi. Wa hum ya'lamuna anni a'lamu gaiba samawati wal ardi, bayan sun san na san gaibun sama da wa ƙasa, wa a'lamu ma yubduna wa ma yaktumun, na san abin da suke bayyanawa da abin da suke. Wannan duka a wahayin da aka yi wane ne? Ashiya aka ce tashi ya karanta musu ko. Wa inni qad kuntu qadaitu, ni na hukunta, bi ma'ana na kaddara, yawma khalaqatu samawati wal ard, tun da na halitta samai da wa, na hukunta qada'an asbattuhu, wani hukunci da na riga na tabbatar da shi, wa hatiman hatamtuhu ala nafsi, kun gane, kuma alƙawari na riga na ɗora shi akan kaina, wa ja'altu dunahu ajalan mu'ajjala, kuma kafin faruwan wannan alƙawarin akwai lokaci da na sanya wa lokaci, kuma lokacin na yi abin zai faru, labudda annahu waqi', ba makawa sai ya afku. Fa in sadaku, idan sun gaskata, shine saddaku bima yantahilun, da abin da suke bauta da shi, min ilmil gaibi, Na ilimin gaibu. Ana cewa yantahilu bi shay shine yana bauta da abu. Da kalmar annihal ne, annihila, annihila shine addini. Intahala yayi addini da wani abu, ya riƙe wani abu a matsayin me? Ko kullu da kalma din? To in suka ci gaba da gaskata abinda suke addini da shi na ilimin gaibu ko, falyukhbiruka mata hadhihi ida, to su baka labari yaushe ne wannan lokacin alkawari. Kana cewa alwa'adu, in ka so sai ka goge wawun sai ka ce idatu. Idatu shi ma menene? Alkawari ne. To Allah ta'ala ya ce ya sanya wani lokaci da kuma ya ambaci lokacin. Idan da gaske sun san gaibu, to su faɗuwa, su faɗi lokacin. Wa fi ayi zamanin takunu, kuma a wani zamani zai kasance. Ana ji na? Wa in kanu yaqdiruna ala an ya'tu misli ma yasha'un. Idan kuma an ƙara barin ku ne? To ya kuke wani motsi motsi? Yace wa in kanu, idan kuma sun ne sun kasance ko yaqdiruna ala an ya'tu misli ma yasha'una, suna da ikon zuwa da abin da suka ga dama, falyatu bi mithli hadhihi al-qudra allati biha ambaytu, to su zo da irin wannan ikon wanda da shi nazartar. Fa in kanu yaqdiruna an yu'allifu ma yasha'una, idan za su iya harhaɗa littafin da suka ga dama harhaɗawa, falyu'allifu misla hadhihi al-hikma allati biha adbar, to su kawo su harhaɗa hikima irin wannan hikima wanda da ita ne annabinsu ya ba da baya, aw misla dalika alqada, ko irin wannan kaddara, in kanu sadiqina, in su masu wa. Wa inni qadaitu, ni na hukunta, yawma khalaqatu samawati wal ard, tun ran da na halitta sammai da kasai, an aj'ala an-nubuwata fi ghairihim, tabbas zan sanya annabtan ƙarshe ne a cikin al'ummar da ba banu Isra'ila ba, sai dai su mutu. Kuma shine abin da Allah ya din ya sanya su cikin al'ummar Larabawa ko kuma su ma shine abin da ya hana suwa musulunta saboda hasada, har Allah ya zarge su, ahum yaqsimuna rahmata, su ne suke raba rahamar Allah. Yanzu wanda Allah ma zai zaba ya bashi annabta sai wanda suke so, sai wanda su suka zaba za a ba annabta. Ahum yaqsimuna rahmata rabbika, Allah ya ce a'a, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Muna tare da ku da kyau? Wa an wahawwila al-mulka, wa an wahawwila al-mulka, zan juya akalan wa mulki anhum, zai bar su, zai koma wurin wasu. Wa aj'aluhu fi ri'a, zan sanya shi a cikin wayansu mutane masu kiwon dabbobi. Wal iz fil azla fil azilla, kuma zan sanya izza da buwaya a cikin al'adilla wanda ake ganin su kaskantattu. Wal quwwa fi du'afa, zan mai da ƙarfi a cikin wanda ake ganin su masu rauni. Wal gina, zan mai da wadata fil fuqara, cikin wanda ake ganin su talakawa. Wal kasaratu, zan mai da yawa yanzu fil aqilla, cikin wanda ake ganin su minority, wato ba su da yawa. Wal madainu, zan mai da birane fil falwat, a cikin inda ake gani yanzu daji ne. Fala, fala shine jam'in falwa. Kun ga yanzu irin su garin Makka da su Madina, a da duk mai duk falatu dajijjuka ne. Yanzu fa sun zama manya-manyan birane, manya-manyan birane. An fahimta? Wal ajamu wal mafawiz, ma'adanai, kun gane ko? Ma'adanai wal mafawiz, da kuma rabo arzikin ƙasa kenan fa, shine mafawiz, arzikin ƙasa. Fil gitan, zan maida su cikin ainihin tafkuna. Wal ilmu fil jahala, zan maida ilimi yanzu cikin wanda ake ganin su da su waye, jahilai ne. Wal hikima, zan maida hikima fil ummiyin, cikin wanda ake ganin su da gidadawa ne. Huwa allazi ba'atha fil fasalhum, kaje ka tambaye su, mata haza, yaushe wannan zai faru, wa man alqaimu bi haza, kuma wane ne zai tsayu da wannan aikin, wa ala yadai man asbatuhu, kuma a hannun wane tabbatar da wa'annan abubuwa. Kuna ji na?
Wa man a'awanu hadha al-amr, kuma suwa za su taimaka ma wannan lamari, wa ansaruhu, in kanu ya'lamuna, inda gaske ne sun san gaibu, su baka wa sun yi shiru, su baka labari, ka je ka same su da wannan a matsayin challenge. Ya kai wane ashiya ko. حدثنا سليمان بن أحمد قراءة عليه قال حدثنا محمد بن أحمد بن البراء قال حدثنا عبد المنعم ابن إدريس عن أبيه إدريس ابن سنان عن جده وهب ابن منبه بمثله، شما يكاو إرن wannan. Yace wal ajamu, zan mai da ma'adanai fi sahara, ya koma cikin yankin sahara. Kun gane ko? Yawa. Wal barari, zan mai da tudun ƙasa inda za a dinga rayuwa, inda za a dinga rayuwa fil mafawis, a can kungurmin daji. A kalmar mafawis ga idan wannan kalmar ta zo mana a can sama ɗazu, wal mafawis albarkatun ƙasa. Nan kuma wannan almafawis ɗin ba wancan bace. Wannan almafawis kaman daji. Shi yasa ya zo a ruwaya ta Ka'ab bin Malik, ya ce, ina kan tuno muku kalmar nisham. Fa kharaja, na'am, annabi sallallahu alaihi wa sallama fi harrin shadidin ko wa safaran mafazan. Wannan mafazan din da kalmar mafawiz ne. Can ruwayan Ka'ab bin Malik. To saboda haka inda ake gani dazuzzuka ne, walgidan da kuma kududdufai wurin da yake da ruwa, to zai dawo yanzu shine albarari. Kalmar barari daga barru, barru kuma shine tudu inda ake rayuwa da ake kira highland. Wa zada ya ce fa inni mubta'ithun lidhalika nabiyyan ummiya, zan aiko saboda wannan aikin wa zan aiko wani annabi ba ummi, ba gidaje ko da yasa a'a min umyan, ba makaho ba ne daga cikin makafi, wala dallan min ad-dalin, ba batacce ba ne daga cikin hallakako. Aftahu bihi azanan summa, da shi zan buɗe kunnuwa wanda sun riga sun wane sun kurumce, wa quluban gulfan, da kuma zukata wanda yake an riga an sanya musu murfi a baya, wa ayunan umyan, da idanu da sun riga sun makance. Mauliduhu Makka, wurin haihuwan shi Makka ne, wa muhajiruhu bi Taiba, wurin kauransa yankin Taiba, wa mulku bi Sham, zai shimfida mulkin sa a yankin Falastin da sauransu. Wanda yankin Sham a wancan lokacin kun san ya ƙunshi ƙasashe da yawa ne a yankin Suriya, yankin Jordan, Urdun, Falastin, duk wannan Sham ne a da. Daga baya ne da aka rarraba su suka zamto ƙasashe masu cin gashin wa. Abdi, bawa na ne, almutawakkil, mai dogara ga Allah kenan ko, almustafa, wanda aka zaba, almarfu'u, madaukakin daraja, alhabib, abin ƙauna kenan, almutahabbab, wanda ake kaunansa, almuqtar, wanda aka zaɓa kenan fa. La yajzi bi sayyi'ati sayyi'a, baya sakawa akan mummuna da wa mummuna, walakin ya'fu wa yasfahu wa yaghfiru, yana afuwa ne, yana kauda kai ne a sosai, yana kauda kai ne, yana afuwa, yana gafara. Rahiman bil mu'minina, mai tausayi ne ga mumunai. Ya baki lil bahimati, ana ji na kuwa? Ya baki lil bahima al musaqqala, manzon Allah wato an ba da sifan cewa yana iya kuka, an fahimta ko, ga dabba al musaqqala nauyayya, an gane, wanda take da abin tausayi. Wa ya baki, yana iya kuka lil yatimi, ga maraya, fi hajril armala, wanda yake rayuwa a gidan matan da ba ta da miji, ita ce armala. Laysa bi fardin, mutum ne kaga zai iya kuka fa saboda cutar wanda aka yi wa dabba. Laysa bi fardin, ba mutum ba ne mai fushi sosai haka, wala galiz, ko mai kaushin zuciya, wala sakhabin fil aswaq, ba mai daga sauti ba a kasuwanni misali. Kuna bi na? Duk wannan bai daga cikin siffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala mutazayyi'un bil fush, ba mutum ba ne kuma wanda ya kayata kansa da yawan alfasha, ba mutum ba ne mai yawan wa kenan, yawa, bai cika fal da alfasha ba. Mutazayyi'un bil fush, bai cika fal ba da alfasha, ba za ka dinga jin batsa ba da manganin banza ba a wurinsa sallallahu alaihi wasallam. Wala qawwal bil khana, ba mutum ba ne mai yawan faɗin alfasha. Alkhana shine alfasha fa, To kuma qawwal, mai yawan faɗa, ba mai yawan faɗan alfasha ba ne, alaihi salatu wassalam. Usaddiduhu bi kulli jami'in, zan sassaita shi, zan sassaita shi inda Allah a wannan magana, na hada shi da duk wani abu wanda yake mai kyau ne. Wa ahabu lahu, zan mai baiwa, an gane ko, kullu khuluqin karimin, duk wani khuluq, ɗabi'a mai yawa, mai karamci. Aj'alu sakinata, zan sanya natsuwa, libasahu, ta zamto tufafinsa. Wal birru shi'aruhu, zan sanya nagarta da da'a ga Allah ya zamto takensa, shi'ar. Wa taqwa, an gane ko, zan sanya tsoron Allah damirahu, ya zamto shine abin da ya ɓoye a cikin zuciyarsa. In Allah ya yarda, tsoron Allah ne kawai zalla. Wal hikima, zan sanya hikima ma'aqulahu, ya zamto shine hankalinsa, an gane ko, duk abin da zai faɗa za ga akwai wa ciki. Wasidq wal wafa tabi'atahu, zan sanya gaskiya da cika alƙawari, alwafa ba, tabi'atahu, ya zamto shine ɗabi'ansa. Ina yawan bayani game da kalmar alwafa a nan. Me ake nufi da alwafa? Ka yi alƙawari ka cika? Ba wannan kaɗai ba. Alwafa, tunawa da alheri mai alheri lokaci mai tsawo, tuna alherin wanda ya maka alheri lokaci mai tsawo, ko da an shekara 1000 da ya maka alherin, kar ka manta, shine wafa'i. Kuma malam, shine me alwafa. Kuma ɗabi'a ce da ake lakin ɗinta a wannan zamanin. Al'umma da yawa ba su da alwafa, kuma Allah yana kyaman butulci. Shi yasa ya ce da yawa abin da zai kai mata wuta menene? Sai ya ce yakfurna. Wannan yakfurna al'ashira rashin wafa ne. Shi wannan yaron sai kafin ya aure ki yake ta miki alheri ma. Wata ma tun bai aure ta ma kusan ko rashin lafiya ta shi zai kai ta asibiti, kuma neman tafi kawai yake yi ko ya ta hidima, ya ta wahala, ya ta faɗi tashi, yana tausaya mata. Yanzu ba azumi ake yi ba, ga kunan da yawa kun kai madara, kun kai bombita. Kuma da Abdullahi, to kuma tabbata hakika wani madaran da ya kai shi bai sha irin ta ba, kuma ba zai ma sha ba. Maganar dai ɗan zakara ne a sai da rai a nemo suna. To kaga dai tun kafin auren dai ana ta hidima, ana ta yi, ana ta ƙoƙari abin da za a iya, saboda ana so soyayyan ta wanzu, kuma ihsani ne, ai kyautatawa ne gare ta. Wani zai ɗauke ma karatun addinin ta da bokon ta ta biya ma wani, kuma bai aure ta ba, amma yana ta hidima. Tunda dai ya gane ita zai aura, ita ma kuma magana ta tsayi ta yi ƙarfi, sai ya ji cewa ya ɗauki komai kawai. To har a zuwa ya auren, ko ba haka ba, a zuwa ya auren ya ci gaba da hidima. Akwati mai tayan nan kawai da zai kawo ya cika shi da kaya, ba sisin ta a ciki, duka daga ajiyunsa ne, ba ƙaramin alkhairi ba ne ya mata. Kuma da zai mata akwatin nan yau, aure ya mutu gobe, za ta tafi da kayanta duka. Ya riga ya bata, kyauta ce. Haka ne ko ba haka ba ne? To lura da irin wannan duka, kuma ya zo ya biya kuɗin haya, ya ci gaba da ciyar da ke, ya ci gaba da shayar da ke. Azumin nan ake yi yanzu, wani an tashi karatun nan lebura ne, zuwa zai yi site a fara aiki, ana amsan bulo, ana gini, ana waye, tun daga 9 la'alla har ƙarfe 5 na yamma. In ya gama samun kuɗin nan, ƙarshe ina zai kai shi? Sai ya kai shi gida. Me babu kaza ne babu, me babu kaza ne babu. Ki kalli babanki mana yanda yake hidima da ku a gida. Kina tausayin babanki, amma ba ki tausaya wa mijinki. Ai duka maza ne, duk procedure ɗaya ne, hanyar da ake bi a samu kuɗin duka ɗaya ne. Wata za ta ce wallahi babu har tausayi yake bani, abubuwa sun mai yawa, duba yadda yake wahala. To mijinki shi ma baban wani ne. A lura da yanayin halin hanyar da maza ke bi suna samun kuɗi, abin a tausaya ne. Kuma dole wata rana ya shigo gida da bala'i da fada, kawai ki yi haƙuri, wahala yake sha ne oba. Wani fa haka rijiya yake, kuma Ramadana ba zai sa ya daina sana'a ba. Ana azumin nan wa ma'azalika zai shiga rijiyar nan ya haka gaba kaza gaba kaza rim kaza. Wane ne mai wata sana'a da za a ce in Ramadana ya zo sai ya daina? Masu garuwa ba sa yi, in sun gama samun kuɗin su kai mawa mata da yaran.
To duk irin wa'annan abubuwa shi ya kamata sai a dinga dubawa. To shi yasa kaga Allah ya fushi da mace a lokacin da ta yi butulci, saboda ba ta da wafa'i a wannan ma. Duk wa'annan abubuwan ya ce, amma idan yi mata wani abu wata rana sai ta ce ma ra'aytu minka khairan qat, me ka taba yi mu? To wannan rashin wafa'i yayi yawa. Ai kuna ganewa. To mu ma kuma mazan, mu ma mazan mu zamto masu wafa'i. To da dama za a ma wani abu ya burge ka har kai ta yabo a lokacin ma, ran da kuma aka zo aka yi wanda an samu kuskure sai kama bala'i kai ta faɗa. Duk da za a yi taliya a gidan nan, duk da za a yi taliya haka za a yi ta sandare kaza kaza. Bayan so da dama ka ci mai ruwan ruwan kuma kana ta yabo, ko haka ba ka kalla. Amma yanzu cewa yake kullum za a yi taliya a gidan nan, wai sai a yi ta ba ta sandare, saboda yau an samuwa kullum za a abinci a gidan nan haka za a cika yaji. Da dukkan alamu so ke ta kashe ni, saboda aikin san ina da ulsa amma baki tausaya. To irin wannan duk kaga kai ma ka san an shayi maka abincin ba tare da an cika ba yajin ba, yau an samu kuskure, ya kamata sai ka ɗaga kafa. Duk rashin wafa'i ne a cikin mu'amalar mu da juna. Su matan su nasu, mu ma mi namu. Har wani ƙarin aure zai yi ba, amma sai ya je kuma wurin wacce zai aura din tana waje bata riga ta mi ta shigo ba, sai ya dinga gaya mata illolin matarsa ta gida. Rashin wafa'i ne, rashin wafa'i ne. Gaskiya ni ban yi sa'an mata ba. Tana ji na malala, wai bai sa'a ne mata ba, shi yasa ina so ki zo ki taimaki rayuwata, ki kwato da daga hannun wannan azzaluman. A lokacin da yake faɗin bai yi sa'an mata ba waye waye, duk wanda ya kalle shi zai ga cewa ya canza daga halin yadda ya aure. Ai dukkan mu ba ma son ma kallon hoton mu da kafin mu yi aure, saboda mun tabbatar da mun canza. To waye gyara ka? Kulawan waye? Ka dan yi kumari, ka dan ƙara kyau. Ba dukkan mu da yawan ustazai walsa gare mu kafin mu yi aure, amma da mutum ya auren sai ka neme ta ka rasa. Albarkan waye wani? Na san da yawa ɗaliban ilimi ustazai da yawa wanda wa'insu an yi aji da su ma. Wani ma to da dama ulsan a aji ma take tashi, in kuna tare dole ku siyo madara. Amma tunda suka yi aure ulsan ta me ta warke. Wannan ba alherin matan ba ne. Amma yau ka je kana son kawai ka ga wata kawai kana so zaka aura, sai ka dinga gaya mata wai me, wai baka yi sa'an mata ba, wacce ta zamto maka maganin ulsa ba, amma ka ce wai baka yi sa'a ba. Da baka da kiba, yanzu albarkan kulawanta, abincin da take maka, kayi kiba, kayi kumari, hankalinka ya kwanta. Duk wanda ya ganka da ko guga baka samun daman yi, yanzu duk wanda ya ganka fes fes, alaman dai kana da wa ko kula Allah irin wani shiga da za ga mutum yana yi, wando daban riga daban, in ya aure ba za ma ta yadda yi ba ne. Yanzu zan fito in tawo majalisin nan ne shiga Malam Jamilu, ai kai ka san da matsala. Ta da ce a ya za a yi ka sa farar riga kuma ka sa to ku gane ba, ba zai yi ba. To su so da dama sun fito in za ka fita sai sun ga cewa ba za ka ja musu abin magana ba. Ba muna tare bari ana nan, ku jira ku gani ya auren, ku jira ku gani. Allah ina gaya muku, akwai shigan da kayi shi kai ko hula za ka sa wata rana sai ka sa wannan hulan bata hau ba, bata hau ba. Takalmin nan ba shi ya kamata a sa ba, sai a je a goge ma wanda shi ya kamata. Sai ga takalmin, ga hulan, ga kuma kayan agogon da za ka sa da zoben ka da an saita. Allah malam. Kuma da a gama ma wannan, duk wanda ya ganka In za a bi statistically yanzu mu tattara duk masu aure a nan, duka masu aure, sai kun ga cewa yanayinsu daban. Kun gane wannan? Gemunsu ma ya fi kyalli. Kai, abin fa da yawa. Sai dai a shiru. To kaga wannan din ni'ima ce. To abin da nake so yau kuma Allah ya sa kana so za ka ƙara aure, Malam Abdullahi. Ya kamata kuma ka je kana gaya ma wata ta waje wai ta gida ta kasa? Kuma tun kafin ma ka auro ai ka kashe gidan kenan, baka ma nema ya zama lafiya ba. Ai ke yasa so da dama rashin adalci da ke faruwa a gidajen aure mai mata biyu uku, mijin ne munafikin. Wallahi lazim ina gaya muku. Ke yasa kwanaki mun kai wani ango, wani aboki ya ƙara aure. Muna tsaya kace da Allah tunda dai abin nan a ɗauki moto a je a kai shi. Muka je muka aje shi. Da na shiga nake gaya wa shi mijin a gaban amaryan. Na ce to kaga yanzu kayi mata biyu, kar ka yadda ka zama munafiki. Dan da ka zamto munafiki ka kashe gidanka. Malam Abdullahi, haka ne? To Malam Baba, ku kun yi mata biyun dan ina faɗi sai su yi ɗaya gare ka. Haka ne? In dai mutum ya zama to munafiki to ya kashe gidan. Wato ka zamto mai gaskiya. Kar ka je mu waccan da wani fuska, ka je mu wannan, ka ɗauki labarin wannan da matsalolin wannan ka kai ma wancan, ka ɗauko matsalolin wancan ka kai, kowace ce zaman kanta independent. Matsalanta kawai gaya mata ta gyara, matsalan wancan ita ma gaya mata ta gyara. Amma wacce ta mun kaza, wacce ta mun kaza, ba laifi ka faɗi alheri dan ai koyi. Ka na ji daɗin wata zuma da wacce ta bani jiya, na ji daɗin wata kaza da na ci a ɗakin nan. Wannan ka gani alheri kake faɗi domin zaburarwa. Amma sharri, matsala, kuskure ne, ba a san kana faɗin illoli. Shi ma alherin idan faɗin shi zai haifar da matsala, sai ka faɗi mai faɗuwa, wanda bai faɗuwa ka ƙyale shi. Haka. Amma kawai mutum ya zo ya haɗa yaran mutane ta gwara kansu. Mutum kafin ka auro ta ma kana ta wata ƙwace ka. Akwai fa wani ɗan uwa fa da ya je, ustazu fa sosai, malami, wai ya je zai yi aure. Uwar yarinyar ta same ni tana cewa malam wani ya zo yana neman yan mu zai aura, shine muke neman shawaran ku kaza kaza, ya kuna gani? Nace to ni yanzu gaskiya ba ma tare sosai, ban san samun shi ba da wani sabuwa zai iya riƙe mata biyu ko ba zai iya ba, Allahu alam. Saboda da mun yi aiki tare amma daga baya ba ma tare. Ku je ku je ku yi bincike. Tace ai malam ma mun gama bincike za mu bashi, domin har gida ya zo ya sami mu yake matan tashi ta gida azzalima ce. Wallahi ina gaya muku wannan. Tace wai sun shawara za su bashi, domin har gida ya zo ya same su yana roƙo a taimaka a bashi auren don matan tashi ta gida azzalima ne. Kuma wannan matan yanzu da nake magana ta haifa mai yara wurin bakwai, duk da zaluncin. Kuma ya aure ta mahaddacin alqur'ani, ya aure ta mahaddacin alqur'ani, a haka ya aure ta. Ba zan manta ba lokacin da yake neman ta, tunda na san lokacin da aka fara soyayya har aka yi auren aka yi komai, duk wanda da alamis sai ya je gidansu ya kai mata kayan buɗe baki. Lokacin yana so, lokacin bata zama azzalimin ba kafin ta faɗo hannunsa. Duk wannan rashin menene? Rashin wafa'i ne. Annabi dama ya gaya maka cewa wai mace za ta zamto 100% ba ta kuskure ne? Dama ya faɗi haka? Me ya ce? Innal mar'ata khuliqat, an halicce ta da ƙashin haƙarƙari ne. To dole ka samu karkata a halinta, ɗabi'anta ta burge ka a wani wurin, wani wurin kuma ta ɗan kwafsa maka. Kai ma ai kana kwafsa mata, kai ma kana kwafsa mata. To nawa ka kwafsa mata? Malam, da haƙuri ake yi. In ka ce za ka auri ma'asumiyar mace, to za ka yi ta sakin mata ne, za ka yi ta saki, za ka yi ta saki, za ka yi ta saki. In ka samu mai ɗan dama dama kawai shaƙe kayanka. In ka samu mai ɗan dama dama kawai ka riƙe. Kaji? In ka ji an ce matan wani ai shaƙe shi take, zagin shi take, ka ce wai ni na wai bai ma kai nan ba. Ko? Kai nan ba. To ka riƙe takan da kyau. Amma kar ku ce wai dole sai kun samu mace mara kuskure. Annabi ya ce in ka ce sai ta miƙe sambal, za a karya ta ne. Me karyawan? Saki ne kawai zai faru tsakaninka da mace. Ga hadisi ya ce la yafruku mu'minun mu'mina. Kar ka ɗauki karan tsana ka ɗora mata, in kana kyaman wani hali za ta burge ka a wani abu. Ko malam?
In ta ɓata ma rai a kaza, za ta burge ka me a wuri kaza. Kai baka san Allah ya baka mace ma mai haihuwan ma ni'ima ba ne. Haihuwan kanshi menene? Yara bakwai Allah ya baka, kaf yara bakwan nan haihuwansu ta yi da kanta, ba ƙaramar ni'ima ba ne, amma ga mai hankali. Wallahi akwai matan da in ta tashi haihuwa, a ce za a yi wani CS operation menene, wallahi sai ta tatike duk arzikinka kaka. Sai Allah ya baka ni'iman wanda kawai da ta tashi kawai sai ta haihu. Ko ku gane ba ne, ba ƙaramar ni'ima bace. Wallahi malam, wata in za ta haihu sai kashe naira 300,000 a matsayin ka talaka. Ga Malam Jamilu nan, ina jin wata rana ana karatu majalisin ko asubahi ne ko ina wannan bayanan, sai ya ce to ai shi misali ne ma, akwai ran da wata matan yar uwarsa za ta haihu, ko dan uwan baya kusa ne, aka ce ya matso, ya ce ya tafi da kuɗi sun fi 40,000, kafin ka ce me kusan sun kare, wurin 50,000, ya ce duk sun kare, kuma shi mata ba matan shi ba, irin ka dan so ka dan taimaka wa matan dan uwanka nan, irin ka dan tsaya a wurin tunda baya kusa. To amma Allah ya baka wata matan da za ta haihu ba neranka, sai dai ka ce wa makwabciya dan shiga da Allah, dan shiga, na ji kamar naƙuda ne, sai a fito a ce malam muna taya kamar na ta sauka, neranka ba kashe ba wai, amma kuma wai wannan duk har yanzu ba za ka kalli wannan a matsayin alheri ba. Akwai wacce duk haihuwa sai an yi operation, duk haihuwa sai an yi CS. To idan ka kalli ta wani ɓangare tana saba maka, ka duba kuma ni'imar da Allah ya mata da wani ɓangare. Wata kuma uban laulayi gare ta, tun daga ɗaukan cikin nan wallahi ba ta da lafiya har sai ta haihu. Kai kuma Allah ya baka gata nan da cikin da komai ta ma wanki, da cikin da komai ta ma guga, da cikin da komai, tana zuwa makaranta, majalisi, duk ba ta fashi. Wannan lafiyan da Allah ya bata, abin ka gode wa Allah ne. In aka haɗa ka da wancan kajagar, ita kuma wanda yake kun lura, in kai ciki kai da to dukan ku ba ku da lafiya, ba za a ƙara cin abinci mai daɗi ba a gidan nan. Kai za ka yi mata wankin, kai za ka yi mata gugan. Allah nake gaya muku, makaranta ma in ba za ka kai ta ba dai a bari, dan aka ce in ta tafiya zai zube. To akwai abin da in Allah bai baka ba, sai ka duba kaga ai ya baka ne wani abu, in bai baka wancan ba ya baka wani abu. Su mata da kake gani haka Allah ya su, kowace ta fi wata ta wani ɓangare. To an hana ta wani abu, an ba ta wani abu, an hana ta wani abu, an ba ta wani abu. Wata ba tsananin kyawu, amma an ba ta takawa, sai ka so ta saboda wa? Takawan nan. Sallah bai wuce ta, akwai azumi, ga tsoron Allah, ga gaskiya. In za ka aje kuɗi duk yawansa, yadda ka aje haka za ka same su. Ka san wannan ba ƙaramar ni'ima ba ne? To tana maka rashin mutunci, tana waye, ka tuna wata ni'ima, yarinyar nan ba ta sata, ba ƙaramar ni'ima ba ne. Sai ka jure ma wancan rashin mutuncin naka ta wani ɓangare. Dan zai a haɗa ka da wata ga mutunta ka ga komai, amma da ka aje da ta ɗauki. To me amfanin mutuntawa kuma ɓarauniya? Ga mutunci ga sata. To mun ɗan shigo dai da wa'annan bayanan, la'alla su yi amfani. Dan ba na iya jurewa ban yi su ban ina ganin su malam. Me aka ce a gaba? Ai kun gane karatun sosai ko? To yayi kyau. Walwa walwa walwa. Na'am. Saboda haka kun ga walwafa ne nake magana akai dama. Wafa kuma shine ne bayani yanzu cewa mazan a dinga wafa, matan ma duk mu zamto masu alwafa. Masu alwafa. An ji ko? Wal afu, ga afuwa, wal maghfira, ga gafara. Ko? Wal ma'rufu, da kuma me? Al afu wal maghfiratu wal ma'ruf khuluquhu shine dabi'unsa. Wal adlu siratuhu, adalci fa shine gwadabensa, sira gwadabe wato tafarkinsa. Wal haq, faɗin gaskiya, shari'atu shari'arsa kenan. Wa bil haqqi, wa bil haqqi. Wal huda, shari'a, Imamu shine jagoran Annabi Muhammad. Wal islamu, musulunci, millatu shine addininsa. Wa Ahmadu, Ahmad ismu shine sunansa. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di.
Uhudi bihi, zan shiryar da mutane da shi, ba'da dalala, bayan me? Bata. Ahadahu yuhdihi. Wa u'allimu bihi ba'da al-jahala, zan sanar da al'umma ilimi da shi bayan jahilci. Wa arfa'u bihi ba'da al-anam, wa arfa'u bihi ba'da, ya kamata a samu ba'da jama'a, ku soka shi wanda babu a nasu. Wa arfa'u bihi, zan ɗaukaka daraja da shi, ba'da al-khamala, bayan da an kaskanta, akwai ba'da. Wa usammi bihi, kun gyara, zan ana bi ko shaharar da wasu za su shahara albarkan aiko a nan ba'adan na kira, bayan da ba a san su ba. Akwai wanda albarkan zuwa Annabi Muhammad za a san su sosai bayan dawa sun yi riko da sunnan Annabi, sai a san su. Duk wani malami da aka sani a duniya albarkan waye? Wa uqtiru bihi ba'da al-qilla, zan yawaita arziki da shi bayan talauci. Wa ugni bihi ba'da al-aila, zan azurta da shi bayan talauci. Can karanci ne, nan kuma ta kaga talauci. Wa in kiftum ailatan, kalmar aila shine talauci jama'a, bi fati al-ain ya kamata zama al-aila talauci. Wa ajma'u bihi, zan hada kan mutane da shi, ba'da al-furqa, bayan da kai ya watsi, Aus dawa Khazraj da sauransu. Wa wa'allifu bihi baina qulubi, zan hahhada da shi a tsakanin zukata, wa ahwa, da soye-soyen zukata, mushattata, wanda suke mabambanta. Inna sa'yakum la wa umam, da kuma al'ummomi zan dunkule da shi, muktalifa, mabambanta. Yanzu ba ga mu ba yanzu a wurin nan, albarkar Annabi Muhammadu, wani Bafulatani, wani Bahaushe, wani Banife, wani Bayarrabe, wani Ibra, duk ga mu mun zama uwa ɗaya uba ɗaya, albarkan imani. Albarkan imani mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Ai shine magana. Duk wanda ka ji bai jin haka a ransa, jahili ne kenan. Koko to mun zama ɗaya, addini ne. A ci gaba mana. Wa aj'al ummatahu khayra umma, zan sanya al'ummarsa mafi alkhairin wane al'umma, ukhrijat lin-nas, wanda aka fitar cikin mutane, amran bil ma'ruf, ta ɓangaren umarni da kyakkyawa, wa nahyan anil munkar, da kuma hana wane ne mummuna, wa tauhidan li, da kuma kadaitawa gare ni, wa imanin bi, da kuma imani da ni ko, wa ikhlasan li, da kuma tsarkake addini gare ni, wa tasdiqan lima ja'at bihi rusuli, da kuma gaskata abin da manzanni na suka zo da shi. Wa hum ru'atu shams, mutane ne masu kulawa da rana sosai ta ɓangaren lokutan wa salloli. Duba tilkal qulub, ma dalla da wa'annan zukata, wal wujuh, ma dalla da wa'annan fuskoki, wal arwah, ma dalla da wa'annan rayuka nasu, allati, an gane ko, ukhlisat li, wanda aka tace su saboda ni. Alhamtuhum, na cusa musu, kuna ji, kuma za ka iya cewa ma allati akhlasat li, wanda suke tsantsanta ibada saboda ni. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina, kun gane ko, sai ya zamto akhlasa ibada lillah. Alhamtuhum, na cusa musu ilhama na at-tasbih, yawan tasbihi, wa takbir, da kabbara, wa tahmid, da gode wa Allah, subhanallah kenan, walhamdulillah, wallahu akbar, wa tauhid, da kuma ta Allah, fi masajidihim, a masallatansu, wa annal masajida lillahi fala tad'u, wa majalisihim, da kuma wuraren zaman su, wa madaji'ihim, da wurin kwanciya, wa manqalihim, da wurin juyawansu, wa masawahum, da makomansu, wurin tabbata kenan. Anan kaga duka wannan za ka gan shi yana nan duk inda musulmi yake akwai azkar, wanda wannan azkar sun ƙunshi tawa Allah subhanahu wata'ala. Wa yusufuna, suna yin sau sau, fi masajidihim, a masallatansu, kama ta suful mala'ikatu haula arshi, kaman yadda mala'iku suke sau sau kewaye da wa al'arshi. Hum awliya'i, su masoyana ne, wa ansari, mataimakana ne. An taqimu bihim min a'da'i, ina ramuwan gayya a madadinsu ga makiyana, abadatul ausan, makiyana masu bautan gumaka. Wato duk lokacin da makiyana suka taba su, ina ramuwan gayya. Kuna ji na? Yusalluna li, suna yin sallah saboda ni, kiyaman, a halin tsayuwa, wa qu'udan, da halin zama, wa ruku'an, da ruku'u, wa sujudan, da sujuda. Wa yakhrujuna min diyarihim, suna fita daga gidansu, wa amwalihim, suna barin dukiyansu, ibtiga mardati ulufa, dan su nemi yardan Allah, su din halin kasancewansu a cikin adadi dubunnai. Za a je yaƙi kenan ko, dubunnai. Wa yuqatiluna fi sabili, suna yaƙi domin ɗaukaka wane kalmata, sufufan, sau sau, wa gaba, wa zuhufan, da kuma ana jina ana jan ciki a ƙasa. Kalmar zaf, a kutsawa makiya ko, idza laqitumul ladzina Kafaru zahafan wa tawalli yawm az-zahaf shine gumurzu, suna sau sau suna gumurzu. Ya fita karatun? Aqsimu bi kitabihim al-kutub, da littafin su zan cika littattafai baki ɗaya. To alqur'ani shine cikamakon wa littattafai baki ɗaya. Wa bi shari'atihim ash-shara'i, da shari'ar su, kuna ji ko? Eh, zan cika wa shari'o'i baki ɗaya. Wa bi dinihim al-adyan, da kuma addinin su zan cika wa addinai. Faman adrakahum falam yu'min bi kitabihim, duk wanda ya riski wa'annan mutane, mutanen annabin ƙarshe, bai yi imani da littafin su ba, waye da kullu fi dinin, bai shiga addinin su ba, shine waye da kul, ay falam yu'min wa lam yadkhul wa shari'atihim, kuna jina, bai yi imani da wa kuma shari'ar su ba, fa laysa minni, ba ni ba shi, inji Allah. Wa huwa minni bari'un, kuma yayi hannun riga da ni. Wa aj'aluhum, zan sanya su afdalal umam, fiyayyu daga cikin halittu baki ɗaya, al'ummomi baki ɗaya. Wa aj'aluhum ummatan wasata, zan sanya su zamto al'umma mafificiya. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan liyakunu shuhada 'ala nas, dan su zamto shaidu masu shaida akan mutane. Wa yakunu shuhada. Yace iza ghadibu, a duk lokacin da fushi ya kama su, hallaluni, za su hailala gare ni. Ka gane? A duk lokacin da suka yi fushi suna la ilaha wa illallah. Duk da hadisi ya tabbata cewa wani bawan Allah ya yi fushi, jijiyoyin wuyansa haka suna tattashi kamar zai yi kisa. Annabi sai ce ni la alamu kalimatan law qala la zahaba anhu ma yajidu. Na san wata kalma guda da wannan mai fushin zai faɗe ta, duk wannan fushin da yake ji zai tafi ya bashi. Shine ya ce me? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. So isti'aza na daga cikin falalanta ɗin nan, mutum ya dinga isti'aza idan yayi fushi, fushi ya fushi, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir, in Allah da fushin nan zai kwanta. Wannan abin nan magani ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kun ji ko? To mu ci gaba, mu ci gaba. Wa izawa qubidu, yawa kabbiruni, idan kuma aka damƙi ran ɗaya daga cikin su ya mutu kenan, kana ganewa? To za su zo su yi kabbara, shine kabbaruni, za su dinga kabbara. Kun gane kabbaruni malam? A zo ana Allahu akbar sallan gawa kenan, Allahu akbar sallan gawa haka. Wa iza tanaza'u, idan suka kama musu sabbahu ni, za ga suna wa tasbihi. Can mun ce kabbaru, nan kuma sabbahu. Yutahhiruna alwujuha, suna tsarkake fuskan su wurin alwala kenan, wala taraf, da gaban su, hannu da kafafuwa ba. Wa yashaduna ko wa yashudduna thiyaba, suna daura tufafi ila al-ansaf, zuwa ko dai ku ce rabin kauri da muka yi bayani a baya, ko kuma mu ce mene, zuwa kugun su, in ba ku manta karatun ba. Wa yukabbiruna, suna kabbara, wa yuhalliluna, suna la ilaha illallah ala tilal, akan dala ko tsauni ko wuri wanda yake mai tudu. Attilal ba, kun gane kalmar attilal? Attillu duk wurin da yake mai wa mai tudu haka, mai bisa. Wal ashraf shi ma wannan tudu ne yayi. Qurbanuhum dima'uhum, abin da suke neman kusancin Allah da shi shine jinin su a filin jihadi kenan ko? A filin jihadi kenan ko? Wa anajiluhum suduruhum, littafin su da Allah ya saukar musu Nana a ƙirjin su. Bali huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Ruhbanan bil layli, zaka same su da daddare suna masu bauta. Luyutan bin nahari, luyut zakoki, jam'in layth. Layth ismun ne min asma'il wa kamar yadda mawaƙi ce idan luyutu aqbalat. Kenan da daddare suna bauta, da rana kuma jarumai. Yunadi munadihim, mai kiran suna kira, fi jawi sama, a farfajiyan wa sama, ka kiran sallah kenan, sauti na fita an hawa sumiya ko wani wuri mai bisa. Lahum dawi, in suna karatun Qur'ani zaka dinga jin wani sauti mai daɗi tare da su, ka dawi nahal, kamar sautin kudanwa zuma. Duba liman kana minkum, ma dalla ga duk wanda ya gwammace ya zamto daga cikin su, shine duba. Wa ala dinihim, ma dalla da duk wanda ya gwammace ya zamto kan addinin su, wa manahijihim, akan tsarin su. Li kulli ummatin ko li kullin ja'alna minkum shir'atan Wa shari'atihim. Zalika fadlun, wannan falala ce, utihi man asha, ina ba da ita ga wanda na so. Wa ana dhul fadli azim, ni ne ma abocin falala wacce take wa babba. Nan ne wurin kwana, insha Allah ta'ala za mu tsaya nan. Abinda muka yi dai, Allah ya sa mu tarayya duka cikin lada. Kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya nuna mana kuskuren ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya sa mu dace. Na ba wani tambaya ko? Alhamdulillah. Barakallahu li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfirullah wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.